Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Omar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Lokacin tattaunawa ya kai, kamar da muka alkawali cikin sanarwar da muka sake dazu, za mu kasance tare da Sheikh wato Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Sheikh Imam suna cikin farin ciki. In na ce shi da sufaye suna cikin farin ciki ne sosai. Menene farin cikin? Wai Sheikh Jalo, Dr. Jalo Jalingo ya yi wani magana ne shi faranta musu rai. Cikin farin cikin nan kuma wasu suka ce wai kuskure ne shi Dr. Jalo Jalingo ya yi. Shi sa waɗanda suka doki abin kamar wani abu ne da yake kamar sun win wani victory ne, wai a'a, su samu haƙuri su kwanta da hankalinsu. Bari mu mishi sallama right away. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Sayyid.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad, sannun mu iwar haka.
Sannu ka dai, ya kake Sheikh, ya iyali?
To, alhamdulillah.
A Sheikh, wato wai ai wani magana ne, magana ya faranta muku rai.
Na'am.
Kuka ta tutuma, kuna murna, kuna celebration. Kaga Sheikh Jalo Jalingo, wai ya yi wani bayani ne, bayanin she saka sufaye cikin ahalus sunna wal jama'a. To wasu suka ce, wai ku ba ku cikin ahalus sunnan nan.
Na'am.
Shi yasa wannan farin cikin da kuke yi da tutuma nan duka wai aikin banza ne, domin ahalus sunna wal jama'a nan ku ba ku cikin, wai ba naku ba ne. Shi yasa wai ku zauna da kuke, ku bar ahalus sunnan nan da yake. Sheikh, ina ce wannan magana ka ji da kyau.
Na'am. To, da farko a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, ina jaddada sallama zuwa gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad, ina gani watakila wannan program da za mu gabatar bai wuce minti 30, sai mu ba da dama ga watakila waɗanda suke buƙatan tambaya akan program ɗin da za mu gabatar a daidai wannan lokaci. Zan yi amfani da wannan dama a daidai wannan gabar dangane da abin da ya shafi zantukar da shi Dr. Jalo Jalingo ya bijirar a game da sanya abin da ya shafi 'yan ɗariƙu ko mutanen sufaye a cikin zauren Ahlus Sunna bil umum. Wannan maganan da ya faɗa gaskiya ne, haka ne, kuma ina tare da waɗannan zantuka da ya faɗa, duk da ko da a shi kansa Jalo Jalingon idan an yi tafiya kuma akwai inda za mu iya saɓawa da shi a kai, amma dai ya fi kusa da gaskiya akan waɗanda suka saba masa akan cewa kwata-kwata ma ba za a sa abin da ya shafi a su a tasawuf ko in ce al'asha'ira ko wasu dai daga ciki waɗanda galibi za ka ga suna zargin su akan cewa ba za a saka su daga cikin Ahlus Sunna wal jama'a ba. Da farko dai, kafin in ce komai akan abin da ya shafi wannan ƙadiyya ko in ce wannan mas'ala, abin da nake so duniyar musulunci ta fahimta, idan an ce Ahlus Sunna wal jama'a, me ake nufi da Ahlus Sunna wal jama'a? Ba wai Ahlus Sunna wal jama'a waɗansu mutane ne waɗanda za mu iya cewa da sunayensu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ware su ya ce waɗannan fa su ne Ahlus Sunna wal jama'a ba. Ma'ana abin da nake nufi, kwanaki na yi gabatar da program akan wannan shafi naka, wato ina nufin Kibla FM, a inda na bijirar da cewa ba wai abin lura sunayen da mutane suke saka wa kansu ba. A'a, idan ka saka wa kanka suna, idan wannan suna mai kyau ne, to kai abin da ake lura da shi a cikin sunan da kake amfani da shi ɗin nan, me kake aikatawa? Abin da ya dace da sunan kake aikatawa, shikenan kana daga cikin Ahlus Sunna wal jama'a. Abin da ya saba wa sunnar kake aikatawa, shikenan ka saba daga cikin Ahlus Sunna wal jama'a. Saboda haka abin da nake so mutane su fahimta, in ba haka ba to abin da zai faru, duk lokacin da wani ya zo yana ƙoƙarin ya kore wa'yansu daga cikin Ahlus Sunna wal jama'a, ya keɓe kansa da cewa shine Ahlus Sunna wal jama'a, wa'yancan ba su ba, to yana buƙatan ya kawo dalili daga Ƙur'ani ko sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya ishara akan shi ɗin da sunansa shine Ahlus Sunna wal jama'a.
Ko ita wannan ƙungiyar da sunanta ita ce Ahlus Sunna wal Jama'a, ko wannan ɓangaren da sunansa su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan ba su yi haka ba, to ba su da wata hujja, ba su da wani dalili. Saboda abun kafa hujja na farko a duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a shine alkitabu was sunna. Saboda haka duk lokacin da ka zo ka kore waninka, kana ganin shi baya daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a sai kai, to da kai ishara da sai kai ɗin, waye ce sai kai? Kai ka naɗa kanka ko manzon Allah ne ya naɗa ka ko Allah ne ya naɗa ka? Dole sai ka fitar mana da nassi ƙarara, don anan babu buƙatan wani tawilinka, wata fahimtarka wanda zaka kyautata wa kanka zato, ka munanta wa waninka zato. Hasali ma zai iya shiga daga cikin taskiyawa, ma'ana tsarkake kai. Saboda Allah yana cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kawunan ku, Allah shi yafi sanin wanda yake jin tsoron sa. Kai tsaye za mu tafi akan wannan maudu'i. Da farko dai dama idan an ce ahlus sunna, kalmar ahlu an jingina ta zuwa ga sunna. Wannan ana nufin cewa kenan waɗanda watan suka jingina kansu zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ake ce musu ahlus sunna. Duk da ma galibi ana ƙara wal jama'a. Jama'an nan akwai waɗanda suka takaita ma'anar jama'a akan ma'anar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda kuma suka faɗaɗa ta zuwa ga waɗanda suka biyo sahabban da koyi da abin da su kansu sahabban suke kai, sakamakon su kansu sahabban dama suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita kanta sunna tana da ta'arifi a lugha, tana da ta'arifi a istilahi. A lugha akan ce tutlaqu ala tariqa, ana sake ma'anar akan hanya. In an ce sunna a lugha tana ɗaukan ma'anar hanya, ma'ana hanyar da ake bi. Ko kuma kana iya cewa wato ita sunna a lugha tana iya ɗaukan kyakkyawan abu da mummuna duka, kamar yadda wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil islami sunnatan hasana, kaga an samu sunnatan hasana. Can kuma yace sunnatan sayyi'a, kaga an samu sayyi'a. Kaga kenan duka an kira su da sunna. Nan kaga min haythul lugha za ta iya ɗaukan ma'anar sunna hanya ce wanda ake binta, sawa'un kana hasanatan aw sayyi'a, daidai ne wannan hanyar mummuna ko kyakkyawa a lugha, wannan ita ce ma'anarta. Idan aka faɗaɗa ita kanta sunna a wajen malaman hadisi tana da ma'ananta, kamar yadda a wajen malaman hadisi in an ce sunna, kullu ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka jingina shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn, na maganar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aw siratihi ko kuma sirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya, ko sifarsa na halitta ko sifarsa na halaye, ma'ana ɗabi'u kenan. Sannan sunna tana da ma'ana a wajen malaman fikihu, shine abin da duk shari'a ya yi nuni a kai min gairi iftiradin wala wujubin, ba tare da abin da ya zama farilla ko wajibi ba. Wato au ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu ala tariki, ko kuma abin da ake ba da lada ma wanda ya aikata sunnan kuma ba a uquba wa wanda ya bari. Wannan shine a wajen malaman fikihu. Sannan a wajen malaman aqida shine hudan nabi sallallahu alaihi wasallam, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi usuluddin. Wa ma kana, duk abin da ya kasance wato a mutum abin da ya kasance a kai na ilimi da aiki da shiriyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da abin da kuma ya shar'anta ko ya tabbatar, wanda muƙabilin bid'a ne da kuma abubuwan da aka kirkiro a cikin addini. Ma'ana kenan idan muka lura za mu ga kusan abubuwan akwai inda suka yi kama, akwai kuma inda suka rabu. Sannan a wajen malaman usulul fiqhi, wato ita sunna hiyal masdaru thani litashri, shine wato masdari na biyu a wajen shar'antawa, wa yuqsadu biha hadith, sannan ana nufin hadisi da ita, wato ina nufin hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, min haisu innahu al-aslu thani, saboda shine asali na biyu. Idan an ce alqur'ani, to sunnar manzon Allah shine asali na biyu a ɓangaren at-tashri, ma'ana ina nufin litashri'il ahkam ko litashri'il ahkam. Sannan idan muka koma a wajen watan har yau a wajen malaman hadisi, za mu ga su ma sun faɗa akan cewa duk abin da aka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na maganarsa da aikinsa da tabbatarwarsa. To abin da za mu tafi zuwa gare shi kai tsaye, cewa ahlus sunna wal jama'a, ahlus sunna wal jama'a kamar yadda na faɗa, wato waɗanda Suke aiki da Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda da waɗannan khalifofi a jere, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, yadda suka yi khalifancin nan, kuma yadda da irin tsarin da aka yi, sun yadda da wannan. Ma'ana dai sun yi imani da Alkur'ani, suna aiki da Alkur'ani, sun yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna aiki da hadisan manzon Allah, sannan kuma sun yadda da wannan khalifanci kamar yadda yake jere. To insha Allahu duk inda zaka koma ka je ka kalli suwaye Ahlus sunna wal jama'a, zaka ga farko abin da za a fara bijirar maka daga dukkan wani irin bincike da zaka yi, sai ka yi tarjihin wannan zantuka da na bijirar da su. Sannan idan muka tafi gaba ta gaba, daga cikin waɗanda suke ƙoƙari su kore wasu wanda suke so, su tabbatar da wanda suke so akan abin da ya shafi Ahlus sunna, mu sani cewa shi laƙabi na Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda muka sani, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu isu keɓantattun mutane da ake ce musu Ahlus sunna wal jama'a. Amma dai kamar yadda nake faɗa, wannan sunan ba abun korewa ba, saboda ai kaga ita kanta sunna tana da asali cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Don an samu wata jama'a da ta jingina kanta zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ba za a kore wannan ba. Sannan kamar yadda muka sani, ita kanta laƙabu na Ahlus sunna ɗin nan ya kamata mu gane yutlaqu bi i'tibaraini, ana itlaƙinta akan i'tibar guda biyu, akwai abun lura guda biyu akai. Na farko, yutlaqu fi ma yuqabilu rawafid, ana furta ma'anan Ahlus sunna kan duk wanda suka saba da arrawafid daga cikin wasu ɓangaren Shi'a. Kaga idan muka lura a daidai wannan waje, sai mu gane cewa su rawafid kenan ana cire su daga cikin Ahlus sunna. Dalili, su kansu ma ba su jingina kansu zuwa ga Ahlus sunna din ba. Sannan idan muka lura, su Asha'ira da Maturidiya da makamantansu, kai bal wal Mu'tazila, har da Mu'tazila, a bisa wannan fiska za a saka su daga cikin Ahlus sunna. Wato misali, a bisa fiska ta ganewa za a iya saka su ma a cikin Ahlus sunna wal jama'a din, kamar yadda muka faɗa a nan. A magana ta biyu, lafazin Ahlus sunna fi ma yuqabilul biɗa, wanda ya saba da maganar biɗa, ma'ana an ce sunna wanda muqabilinta ita ce biɗa, wa yuradu bidhalika Ahlus sunna, wato ana nufin tsagoron Ahlus sunna nan kuma fala yudkhalu fihi illa man iltazama al-aqidata sahiha, ba za a shigar da wani a cikin ta ba sai wanda ya lizinci aqida wacce take ingantacciya daga cikin as-salaf wa ahlil hadith da kuma ma'abota hadisi. Fa ala hadha al-i'tibar, kaga a cikin wannan i'tibar, wannan luran shine la yudkhalu fi hadha al-laqab, ba za a shigar da waɗannan a cikin wannan laƙabi. Sai ya lissafa ya ce al-asha'ira ba za a shigar da su asha'ira ba kenan, wala ghairuhum, haka wa'insun su ma ba za a shigar da su ba. To wannan zantuka duka na waɗanda suka saba da cewa asha'ira za a iya kiransu Ahlus sunna ta fiskoki guda biyu ɗin. Fiska ta farko, idan an game an ce Ahlus sunna wal jama'a su ne wanda suka yadda da littafin Allah, suka yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka yadda da wannan tsari na khalifancin waɗannan halifofi guda huɗu da muka lissafo, za a iya shigar da su Asha'ira cikin waɗannan, sannan kuma a sake shigar da su akan keɓantakar da ake na ma'anar Ahlus sunna wal jama'a ga wanda yake da aƙida kyakkyawa, wanda aka toge su Asha'ira daga cikinsu saboda waɗansu abubuwa da ake gani a ɓangaren sifatu da wani abu wanda aka saba da su a kai. To ala ayi halin, kaga waɗanda suka ɗauko zantuka cewa za a iya sa Asha'ira daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda shi Jalo Jalingo yake nufi, yana nufi akan kenan zaure na duka, kamar wajen yadda da Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dole zaka ce ai dan ɗariƙa ya yadda da Alqur'ani, zaka ce ya yadda da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana hadisan manzon Allah, tunda shi ba masdarinsa na farko shine alkitabu zai ce maka, kamar yadda.
Dai Qur'ani dama fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun yi ja in ja akan wani lamari, kuma yadda shi zuwa ga littafin Allah, sannan kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To a bisa bayanin shi Jalo Jalingo, a iya kyautata zaton da na masa, dama a wannan babin yake batu, kuma alhamdulillah muna tare ƙwarai da gaske akan wannan batu da ya faɗa. Dole zaka sa Asha'ira, zaka sa 'yan ɗariƙa a cikin wannan ɓangare ɗin. Na farko, 'yan ɗariƙa dole ka ce sun yadda da littafin Allah Alƙur'ani. Asha'ira dole ka ce sun yadda da littafin Allah Alƙur'ani, kuma sun yadda da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun yadda da wancan tsari na khalifanci, wanda idan ka ɗauki wannan ta'arifi na ma'anar Ahlus sunna wal jama'a, dole in zaka kawo wannan ta'arifi, wannan ma shine farko abin da zaka fara gabatarwa. To tun da su ma sun yadda da wannan, to kaga suna cikin wannan zaure. To amma idan ana batu akan wato wancan ma'ana na cewa aƙida ingatacciya wanda take fil, sannan kaza da kaza, to nan kuma za a toge a ce banda su, saboda matsalar su na yadda da sifofi guda bakwai kaɗai a kan abin da ya shafi matsalar aƙida, da ture wasu abubuwa da yawa daga cikin abubuwan da Allah ya sifanta kansa da su, da ire-iren wannan, wanda ita kanta nake cewa shi kansa Jalo Jalingo idan yana da irin wannan fahimtan, a inda nake cewa ɓangaren da shi ma za mu zo mu saba a kai kenan, wanda insha Allahu za mu zo mu bayyana waɗannan abubuwa filla-filla saboda mutane su fahimta. Idan misali mutum yau ya cire su a Asha'ira, ko in ce ‘yan ɗariƙa, ko in ce sufaye daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, to suwaye zai tabbatar da su a cikin Ahlus sunna wal jama'a? Sannan wanda zai tabbatar da su a cikin Ahlus sunna wal jama'a, wa ya tabbatar da su? Shin tabbatarwan Allah ne, ko tabbatarwan manzon Allah ne, ko tabbatarwan wasu malamansa wanda shi ya yadda da su? To idan tabbatarwan wasu malamai ne wanda shi ya yadda da su, ba tabbatarwan Allah ba ne, ba tabbatarwan manzon Allah, to iya shi abin da ake a barinsa a kai ana bashi babin kyautata zato, don shi ma bayi da tabbas na cewa tabbas hakan yake a wajen Allah, hakan yake a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah ne kawai zai ce wane kaza, ko manzon Allah ne zai ce wane kaza, ya tabbata haka, babu tantama, ba shakka, ba kokonto, ba turewa. Amma duk wanda zai zo ya ce ni Ahlus sunna, wancan ba Ahlus sunna ba, lokacin da ka ce kai Ahlus sunna, nan ka jingina wa kanka kyakkyawa, ka jingina wa wani ka mummuna. To a nan abun tambayar a nan ita ce, wanda ka ce masa wato ba Ahlus sunnan ba, kai ne ka faɗi maganar, ko manzon Allah ne ya faɗa, ko Allah ne ya faɗa? Idan kai ka faɗa, to kaga za a iya cewa to ai ba kai aka aiko ba, balle ka ba da shaida ta zama tabbas. Ba kai aka aiko ba, balle abin da ka faɗa ya zama dole haka. Saboda haka kai kanka da ka jingina wa kanka kai ne Ahlus sunna, wancan ba Ahlus sunna ba, kai ka naɗa kanka, ba naɗin Allah ba ne, ba naɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne. To saboda haka abin da kawai nake so mutane su fahimta, idan muka ɗauki wata maganar da Ibn Taymiyyah yake muhimmiya ana, yake cewa falafzu ahli sunna, idan an ce ahli sunna, ya ce yuradu bihi, ya ce ana nufi da ita man asbata khilafatal khulafa, duk wanda ya tabbatar da khalifancin wa'annan khalifofi, sai ya ce as-salasa, ya ce guda uku. Kaga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Fayudkhalu fi dhalika jami'u tawa'if al-arba, wato illa rafida. Yace za a shigar da dukkan bangarori in ban da rafida. Yace rafida kawai su za a ture su akan haka. Sai ya ce wa qad yuradu bihi ahlul hadisi. Yace sannan su Ahlus sunna nan ana nufin ma'abota hadisi was sunna, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To fala yadkhulu fihi illa man yuthbitu as-sifat ko yuthbitu sifati lillah, sai ga wanda yake tabbatar da sifofi wa Allah ta'ala, ma'ana abin da Allah ya sifanta kansa da shi yana sifanta shi da shi, abin da Allah ya kore wa kansa kuma yana kore masa, kamar yadda ya kawo wannan a cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 2 shafi 221. To kaga a ta'arifi na farko Ibn Taymiyyah ya ce za a iya saka kowa a jiki, kamar yadda na faɗa, wanda a jiki kaga irin su Asha'ira din, kamar yadda na faɗa, wa'annan sufayen, kamar yadda na faɗa, duk dai wanda suka yadda da wannan khalifanci, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za a saka shi daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda na faɗa. Amma idan ta ɓangaren abin da ya shafi batu akan sifofi, Wasu sifofi kamar yadda aka ɗauko ɓangaren asha'ira da yawa waɗanda suke tawilin waɗansu sifofi da kuma tabbatar da sifofi guda bakwai da ire-iren wannan, wanda a jikin wannan za a iya ture wasu a ce su ba ahlus sunna, wanda na ce ni kaina idan akwai mai irin wannan fahimtar, ni kaina ina saba masa akan wannan fahimtar, saboda waɗanda suka je suka yi tawilin su kansu akwai dalilansu na tawilin. In mun koma kuma itlaki akan abin da ya shafi tawili, babu wani ɓangare da ba su yi tawili ba, kawai sai dai a ce wannan tawili ne mai kyau, wannan tawili ne mara kyau. To kuma idan an ce wannan tawili ne mai kyau, wannan tawili ne mara kyau, da wannan tawili mara kyau zaka hukunta wani ka ce masa bai cancanci a ce masa ahlus sunna ba. To a lokacin da aka same ka kayi tawili mara kyau, kai ma kenan sai a ce to kai ma ba ahlus sunna ba kenan. Wannan ita ce, tare da cewa idan har mutum zai yi muwafaka da ya yadda da zai yi amfani da ya yadda da alqur'ani, yadda na hakika, yadda na gaskatawa, ya yadda da hadisan manzon Allah, yadda na hakika, yadda na gaskatawa, ya yadda da waɗannan halifofin, yadda na gaskatawa. To idan ka ture shi daga ma'anar ahlus sunna, to da me kai ka tabbatar wa kanka zamtowarka ahlus sunna? Sai mu fara jin abin da zaka fara bijirarwa wajen yadda da shi kafin a ce maka ahlus sunna din. So saboda haka Mr. Fuad da waɗanda suke tare da ni a daidai wannan gabar, abin da nake so duniya ta fahimta, wato dukkan wanda zai zo ya keɓe waɗansu ɓangare ya ce su ne kaɗai ahlus sunna, su ne kawai ahlus sunna, to yana buƙatan ya kawo dalili daga Ƙur'ani ko sunna, tun da shi ne su ne masdarai na farko-farko wanda ake kafa hujja da su wajen wanke mutum ya tabbata ya wanku, tsarkake mutum ya tabbata ya tsarkaku, babu tantama, ba shakka, ba kokonto, ba wai wani ne daban zai faɗa ya tabbatar wa kansa shine kaza kawai da kansa ba, ya kore wanda ya ga dama ya tabbatar da wanda ya ga dama. To abin da nake so duniya ta fahimta kenan a dangane da abin da ya shafi ahlus sunna wal jama'a da ake batu a kai. Jalo Jalingo, batun da ya faɗa cewa za a shigar da a cikin wannan zaure na gamewa har 'yan ɗariƙu za su iya shigowa ciki, ƙwarai da gaske ya yi gaskiya a wannan wajen. A wancan zauren kuma da ake ƙoƙari a keɓe ɗin, shi kansa kamar wanda suke tuhumar wasu a matsayin ba su cancanci su shiga cikin wannan zaure keɓantaccen ba. To ko da shi Jalo Jalingon yana da wannan fahimtar, to ni kuma na saba masa a wannan ɓangaren shi ma har yau da ma duk waɗanda suke ganin haka. Domin idan mutum ya fidda asha'ira daga cikin ahlus sunna wal jama'a saboda sunansu na ash'ariya, ko wanda yake ganin cewa akwai suka wanda za a iya musu a matsayinsu na cewa yadda da sifofi guda bakwai kawai da suka yi ko wani abu makamancin haka, to su kansu akwai abubuwa da yawa waɗanda ba su fahimta ba, suna zargin dai ash'ariyan akai amma ba su gama fahimtar ash'ariya ba. Irin wannan ne ya faru a game da abin da ya shafi shi kansa Abul Hassan al-Ash'ari da ya rubuta wani littafi mai suna Al-Ibana, wanda wasu da yawa a jikin wannan littafi mai suna Al-Ibana suke ɗaukan cewa Abul Hassan al-Ash'ari ya bar aƙidarsa ta ash'ariya ya koma aƙidan ahlus sunna, wanda kuma rashin fahimta ce. Ai dama ash'ariya suna daga cikin ahlus sunna wal jama'a. Shi kansa Abul Hassan da al-Imam al-Maturidi, idan ka koma kai bincike da kyau, zaka ga daga cikin title ɗinsu, zaka ga daga cikin matsayinsu da darajar da suka samu ma na yabo, zaka ga ana ce musu imama ahli sunna wal jama'a, jagorori ne a ɓangaren ahli sunna wal jama'a. Domin idan ka fidda ash'ariya daga cikin ahli sunna wal jama'a, to zaka cire manyan malamai na duniya wanda kusan su ne ma suka hidimta wa wannan addini ta fiskar rubuce-rubuce da tabbatar da abubuwa da yawa waɗanda suke, wanda daga cikinsu akwai irin su al-Imam Nawawi, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Ibn Hajar al-Haythami, irin su al-Hafiz Suyuti, ga sunan rututu, wanda hatta Sheikh Usman bin Fodi yana daga cikin ash'ariya, ba ash'are ne. Yau idan ka fidda irin waɗannan daga cikin jerin ahlus sunna, to su waye ne zaka ce su ne ahlus sunna? Wanda kuma ka ce su ne ahlus sunna, waye ce su ne ahlus sunna? Allah ya yi ishara da su wanda ka yi ishara da su cewa ahlus sunna ne, ko kuma manzon Allah ne ya yi ishara da wanda kai ka yi ishara da su cewa ahlus sunna ne, ko kuma a fahimtar ka ne, ko kuma maganar malamin ka ne wanda kai ka yadda da shi. Wannan irin ta'assubanci da galibi mutane suke yi yana da kyau su dawo. Shi kansa Batun da wasu suke cewa ai Abul Hasan al-Ash'ari ya bar wannan aqida ta Ash'ariya ya dawo aqidar Ahlus Sunna. To ai dama yana ba ash'arinsa kuma yana nan a aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Kasancewar ba ash'ari ba shi ya fidda shi daga cikin kasancewarsa Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Kamar yadda shi kansa wannan littafi al-Ibana ɗin, malamai sun yi maganganu iri huɗu a kansa. Su kansu Ash'ariya sun yi batutuwa guda uku akan littafin. Daga ciki akwai waɗanda ash'ariyan ne amma suna ganin ma bai rubuta wani littafi mai suna al-Ibana ba. Daga cikinsu akwai irin su Ibnu Furak, wanda yana gani bayi da wani littafi ma mai suna al-Ibana. Kuma Ibnu Furak suna daga cikin waɗanda suka haddace littattafan da Abul Hasan al-Ash'ari ya rubuta, da wani littafi mai suna Risalatun ila Ahli Sagar. Waɗannan littattafai guda biyu su a wajen suna gani an jingina wa Abul Hasan al-Ash'ari waɗannan littattafan, amma bai rubuta wani littafi mai suna al-Ibana ko kuma Risalatun ila Ahli Sagar ba. Wannan shine kaso na farko a ɓangaren Ash'ariya. Kaso na biyu, akwai waɗanda suna ganin ya rubuta littafi mai suna al-Ibana, amma an yi dassi a cikin littafin, ma'ana ba dukkan zantukan da suke cikin wannan littafin ya tabbata maganganun Abul Hasan al-Ash'ari ba. Ma'ana su sun yadda cewa yana da littafi mai suna al-Ibana, amma maganganun da ake cewa shi ya faɗe su, wasu zantukan nashi ne, amma wasu zantukan shigar masa aka yi. Akwai masu ganin haka a ɓangaren Ash'ariya. Sannan daga cikinsu akwai waɗanda suke ganin yana da littafi mai suna al-Ibana, amma a babin tafwidi ne ya rubuta littafin. Ita kuma tafwidi, Asha'ira ba sa kore tafwidi, kamar yadda kuma ba sa kore tawili. Da tafwidi da tawili mashabobi ne guda biyu wanda su kansu Asha'ira ba sa kore wannan, kamar yadda al-Imamu Nawawi yana daga cikin Asha'ira a lokacin da yake batu akan wancan hadisin nuzul, a inda yake cewa wa fiha mazhabani, akan wannan hadisi na cewa Allah yana sauka a sulusin dare, yace akwai mashabobi guda biyu. Mashaba ta farko al-imanu min ghairi khawdin fi ma'anahu ma itiqadi anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay, wa thani ta'wiluhu bima yaliqu. Yace na farkon kayi imani ba tare da kutsawa cikin ma'anar da jin cewa ba abin da yake kama da Allah, ma'ana yadda hadisin ya zo ka yadda da shi a haka, amma ka bar ma'anar a wajen Allah. Na biyu kuma yace tawiluhu bima yaliqu, ai tawilinsa da abun da ya dace. Misali a ce Allah yana sauka, sai a ce Allah yana kusanto da rahamarsa ko mala'ika ko wani abu makamancin haka. To kaga al-Imam Nawawi ya yadda da irin wannan tawili misali. To kaga kuma wannan tawili kamar yadda muke faɗa dukkan ɓangarori suna yin wannan. To kaga kenan idan muka koma su kansu Asha'ira akwai zantuka guda uku akan wannan littafi da aka rubuta mai suna Al-Ibana, wanda ni a fahimta ta ina daga ɓangaren waɗanda suke kallon yana da littafi mai suna Al-Ibana, amma a babin tafwidi ya rubuta shi, ba a babin tawili, wanda ita kanta tawilin dama ba wai yana kore tawili ba, a'a, shi kuwa babin tafwidi babu abun suka a jikin tafwidi. Misali, duk ayar da zaka karanta akan sifat, duk ayar da zaka karanta akan abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ka karanta shi ka tabbatar da shi a haka, sai ka bar ma'anar a wajen Allah. Amma idan muka lura za mu ga cewa shi kansa Abul Hasan al-Ash'ari zaka ga ba yana kore wannan tafwidi ba, balle ka ce to tunda ya rubuta wannan littafin yana nuna janyewarsa daga Ash'ariya. A to ai dama bai kore tawili ba, kamar yadda kuma bai kore tafwidi ba. Duka mashabobi guda biyu din ya yadda da su, kuma Asha'ira ba su kore tafwidi ba. Dama abin da suke korewa sakamakon abin da almujassima suke, kamar yadda waɗanda suke tawilin ayoyin da duk suka yi batu akan ƙasa ko su hadisai da suka yi batu akan ƙasa, tawilin su ta faru sakamakon abin da Jahamiyya suke, kamar waɗanda suke ƙoƙarin su tabbatar da ababen bauta a ƙasa ko wani abu. Sakamakon haka dukkan waɗansu ayoyi da suka yi batu akan ƙasa ko hadisai da suka yi batu akan ƙasa suka musu tawili. To haka su ma waɗanda suka yi tawilin ayoyin da suka yi batu akan sama, su kuma sakamakon abin da almujassima suke yi yasa suka yi irin wannan tawili din. Misali, waɗanda suke ganin cewa Allah yana da jiki kamar yadda suke da jiki, Allah yana zama kamar irin zaman da suke, Allah yana da kaza kamar, to wannan shine dalilin da yasa su ma suka yi wa'ancan tawili. To kaga sai ya zama da cewa kenan an haɗu akan tawili, shi yasa duk duniya babu wani ɓangaren malamai da ba su yi tawili ba. In akan wannan ne mutum zai ce ba zai shigar da Ash'ariya a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ba, to zai fitar da yawa daga cikin malamai na Duniya wanda duniyar musulunci ta san cewa malamai ne a cikin jerin Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda shi kansa wanda zai faɗi haka idan an tambaye shi ba zai iya bada amsa akan wato wannan abubuwan da muke faɗa ba, Mr. Fuad. Ban sani ba, wataƙila ana tare da ni ko?
Muna jinka, muna jinka. Muna jinka, line ya so mu shiga cikin discussion.
Bari in sa wa maganar, bari in sa mata waƙafi don mutane su fahimci abin da muke tattaunawa a kai. Mr. Fuadu, za ka ba wa mutane dama su shigo su yi tambayar da duk za su yi akan abin da ya shafi cewa suwaye Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma ni abin da nake so mu tabbatar, a ji maudu'in da nake tattaunawa. Idan wanda ya zo duk zai yi batu a kai, to ya ƙoƙari ya takaita kan wannan maudu'i da nake batu a kai. Wanda duk zai zo ya yi batu akan cewa a'a, bai yadda Ash'ariya suna daga cikin Ahlus Sunna ba, ko bai yadda ƴan ɗariƙa suna daga cikin Ahlus Sunna ba, za a sa su ma a cikin wancan zaure da shi kansa shi wannan bawan Allah, ina nufin Dr. Jalo Jalingo, ya faɗa ba, yana gani ba zai yi a saka su a ciki ba. To yana da kyau wanda duk zai faɗi wannan ya zo mana da hadisi wanda ya ce ba zai a saka su ba, ko ya zo mana da ayan Qur'ani wanda ya ce ba za a saka su ba, ko kuma da ya ture su ya ce ba za a saka su ba, ya kawo mana wanda ya ce ba za a saka su ba. Wannan ita ce muhallin niza ɗin, saboda kar mutane su zo suna tafiya dazuka, suna tafiya daji. Saboda haka akan wannan batu da ya faɗa gaskiya ne. To ko da wancan gida keɓantaccen ma ina da ja a kanta, maganar cewa ba za a sa ash'ariyan a ciki ba bisa wani dalili, sai in ji meye dalilin da zai sa ba za a sa ko ash'ariya ko ƴan ɗariƙun a ciki ba. Wato mutane yana da kyau fa su bambance yadda ma al'amuran suke, cewa a ‘yan ɗariƙa ba za a saka su daga cikin Ahlus Sunna ba, ko cewa sufaye ba za a sa su daga cikin Ahlus Sunna ba, ko cewa ash'ariya ba za a sa su a cikin Ahlus Sunna ba. Wannan maganar fa babbar magana ce, don ya kamata ta samu hujja daga Qur'ani, ta samu hujja daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda magana ce da ake yin ta ake so a yadda da ita. To idan kuwa wani ne ya faɗe ta, to lalle kuwa wannan da ya faɗe ta ba a aiko shi ba, kowaye shi. Saboda haka dole a jiwa ya fitar da su daga cikin Ahlus Sunna ɗin. Hasali ma waɗanda su suke ganin cewa a'a, su ne Ahlus Sunna, a yayin nan su kuma a sha'iran da yawa suna ganin ma su ɗin ba Ahlus Sunna ba ne. To in an koma ana irin wannan, to kaga ashe kenan babu wanda zai tabbata ma Ahlus Sunna kenan. Mr. Fuad, yana da kyau ka ba mutane dama sai su shigo a masu tambaya akan wannan ƙadiyya ko wannan mas'ala, to za su iya shigowa su yi batun su kai tsaye insha Allah.
Mun gode maka Sheikh wato Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Allah saka maka da alkhairi, mun ji bayanatin da.
Amin ya Allah.
Sheikh.
Na'am.
Naga wato yanda kuke murnan ga wasu na cewa kaman wai akwai ayan tambaya, bi mana wai kuna shakka ne she wani kaman Sheikh Jalo Jalingo ya zo ya ba ku stamp sannan kuke wannan farin ciki haka. Wai domin gashi nan wai wanda ke bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wanda ke bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani ya zo ya ba shi stamp ko bai ba shi stamp ba, shi dai ya yi da ma ku da aka ba ku wannan stamp ga wasu kaman kuka doki abin nan kaman bukatan ku ya biya, bi ma'ana wai Ahlu Sunna wal Jama'an ku nan wanda ku kuke so ku ce kuna cikin nan, wai su Sheikh Jalo Jalingo su kuke jira su ba ku tukuna ko dai ya? Ina ce cikin minti da ya bani amsa shi mu doko kira.
To, wato Mr. Fuad, ba haka bane. Wato abin da ya sa duk lokacin da mutum ya faɗi gaskiya, za ka so mai gaskiya, za ka so wanda ya yi adalci kuma a lamurarsa. Wato wannan yana da kyau mutane su gane ashe matsala na da, wato matsala na ni ƙashin kaina da nake magana ba matsala ne fa da personal mutum ba ne, a'a, sai dai ya zama matsala na da abun da ya faɗa. Abun da ya faɗa in daidai ne daga kowane ɓangare yake, ina tare da wannan abun da ya faɗa ɗin. To wannan abun da ya faɗan shi zai bayu zuwa ga In ga kimarsa a kai. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Wato misali zan maka, Mr. Fuad, kamar shi Jalo Jalingo da ya zo ya faɗi wannan, ai ya tabbatar da abin da yake na ilimi ne, ya tabbatar da abin da akwai shi, ya tabbatar da abin da yake na gaskiya. So saboda haka kaga goyon bayan wannan gaskiyar nake, shi yasa kaga na yi tarayya da shi, ba don shi kashin kansa ba, don abin da ya faɗa na daidai din. Saboda min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ka zama daga cikin wanda suke sauraron magana suke bin abin da yafi. To ba shi ya hana kuma akan masail da yawa mun saba. Yanzu akan mahaifan manzon Allah mun saba da Jalo Jalingo, akan iyayen manzon Allah yana da wata fahimtar da ina da sabaninta. Ni ina kallon mahaifan manzon Allah muminai ne, ina kallon mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki ne. Yanzu ka ɗauki Asadus Sunna, Asadus Sunna yana da fahimtar mahaifan manzon Allah mutanen kirki, kaga muka yi daidai da shi akai. Abun da ya zo ya faɗan ni ma ina kai, kuma shi nake ganin shi ne daidai, kuma shi ne gaskiyar, kuma shi ne abin da ya tabbata bisa dalilai masu ƙarfi. Saboda haka kaga sai muka yi tarayya.
Ban so mu hahaɗa topics nan batun iyaye.
Eh, to ai misalai ne saboda duniya ta fahimta. Mr. Fuad.
Sheikh, wato na ga Kana celebrate sosai, amma yanzu kana kamar yau ne, kamar wani idi ne o, yadda kake kamar yau ranar idi ne da kana murna sosai da maganar Sheikh da Jalo Jalingo nan
Kana jina? Saboda ina son gaskiya ne, ina son gaskiya, inda na ji gaskiya ina son gaskiyan, sai kaga kamar ina farin ciki saboda ina so in riƙa jin gaskiya.
To ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam.
Na'am. Na'am, bai kira, ya sunanka? Lafiya lau.
Muhammad Shaba daga Minna, Niger State.
Daga Minna, Niger State, Muhammad Shaba, welcome to Kibla FM.
Na'am.
Sheikh Sayyid na jinka.
Almajirin Sheikh Muhammad Isa Kutigi.
Na'am.
Na'am, wato Mustapha, abun da yake faruwa a nan, za ka gan lamarin rayuwa da kuma ilimi. Ilimi ba ainihin gundari ilimi shine ake buƙata da kowane ɗan, wato kowane malami ba. Mutum ya samu ilimi kuma ya zama mai lura da ilimin.
Na'am.
Maganan da shi malam da kake magana da shi yake yi cewa shi yana bin gaskiya ne, ba wai wanda ya yi maganan ba, magana ce da haka ya kamata duk mai hankali ya ɗauke ta. A wannan addinin tamu, idan za a cire ainihin 'yan tariku sufaye a cikin wato ahlu sunna, to za mu iya cewa a rayuwa na addinin musulunci gabaki ɗaya babu ainihin ahlu sunna, babu su gaba ɗaya. Wannan ya nuna ni a sufaye, idan mutum za a yi magana gundarin sufi, to za ka same shi daga Alkur'ani su hadisi. Kagan yanzu mu ɗauka misali a ce ainihin mutum zai yi tarika, tsintsan tarika, ba mu yi maganan abubuwan da aka kaga yanzu wanda duk mai hankali kuma batijjani wanda ya yarda cewa shi batijjani ne ya san cewa wayannan ba su a cikin Tijjaniya ba. Wanda yake gundari, idan za mu yi misali mu ɗauke kamar shi Imamu na Abuja, Professor Makari, mu ɗauke kamar ainihin shi Sheikh Dahiru Bauchi, Allah shi kara masa ainihin lafiya.
Amin.
To wannan tataccen Tijjaniya su ba su yarda a ce a kago wani abun da aka kaga. Inda shi Tijjani ya magana cewa duka abun da aka ji cewa shi ya faɗa, sannan kuma aka hauna bai yi daidai da Alkur'ani ba, bai yi daidai da hadisi ba, to wannan a bashi ba daga wurin shi bane.
To kaga danwa kafin mu doko next caller, kaga kai kuma kaman ka ji daɗin maganan Dr. Jalo Jalingo, kana tare da shi.
Sosai sosai.
To amma wai matsalan, wasu sun ce wai matsalan shine in ka ce kai kana cikin ahalus sunna, wai ya kamata abin da kake yi duka a samo sunnan abin ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin shi. Ka gane? Jiya kan Kibla FM mun yi wani shiri. Sai wani ya miko tambaya ya ce wa tambayi dan wa shehu ya karanta Jawharatul Kamal, Jauhara. Sai ya karanta.
Da ya karantan shaka tambaye shi wannan abin da ya karanta manzo Allah ya san da shi. Shi Shehu ya dibiya kanshi kasa ya ce a'a, wannan dai bi da tabbasin wannan.
Na'am.
Sai wasu suka ce wai bidiyan nan ke nau, wai sai san ka ce ka yi sunna, wai rere wannan abin nan ya kamata ka ajiye su inda manzo Allah bai san da wannan ba.
Na'am. Na'am.
She ka kama wanda ya san da shi nan, wai wannan lokacin nan ka miko wuya ka ce kai kana ahlu sunna kuma a yadda.
Na'am. To Mustapha, abun da nike so ka gane, na ji daɗi maganan nan da kai.
Na'am.
Abun da nike so ka gane, idan za a samu tatacce wanda inda kai magana yanzu a ce duka abun da manzala ya yi, wanda bai yi daidai da manzala ya yi ba, ba Ahlus sunna ba. To babu wani mai rai mai numfashi a kan kasa yanzu da za a ce Ahlus sunna ne. Mu ɗauke ainihin wa'inda suke so su fitar da mu Tijaniya daga ahli sunna. Mu ɗauke su yanzu a ce abubuwan da suke yi gaba ki ɗaya manzala ya yi su. Babu za ka sami misali mu ɗauka yanzu na kusa-kusa nan.
Na'am.
Ka ɗauka inda ake kira za a ce maka salatu khairu minan naumi ɗin nan. Ka a je a duba wannan an yi ta lokacin manzo Allah. Sannan ainihin yan zalan da suke cewa su ahlu sunna ne, musabaka na alkur'ani an yi ta lokacin manzo Allah.
Mun gode maka da bari mu doko wani kuma daban. Wato dan washi ma zo da very very good point fa Sheikh. Ka gani ya ce wai Na'am Sheikh, muna ji.
Mr. Fuad. Eh, ai kaga wannan bawan Allah ya faɗi abin da ya kamata kuma ya faɗi abin da ba wanda zai iya ba da wannan amsa.
Shine nan mai wani amsa.
Yawa, amsar cewa idan an ce duk abin da annabi bai yi ba, to idan an yi wannan abun shine za a hukunta mutum da cewa ɗan bidi'a ne. To abun da zai faru yanzu misali ya faro ta musabakan Qur'ani.
Na'am.
To zan ƙara kamar abun da ya shafi ga su usbu'us sahaba, ga abun da ya shafi tafsir a cikin watan Ramadana tare da mai jan baki, ga sunan rututulatu addu'a la tuhsa, wanda za a ce annabi bai yi su ba.
Wai Makon sahabban nan kenan.
Na'am.
Wanda ake celebration wai makon sahabbai.
Yawa, makon sahabbai, makon sahabbai.
Yanzu kuma kuna son kurama kenan. In haka ba ku biyu kuma ku ba su biyu.
Ba ai ba batun ramawa ba, ai akwai hanyoyin da suka kare wannan abun duk da annabi bai yi ba suka kare din. To su ɗauki irin wannan hanyar da suka kare waɗannan abubuwan su kare wa'incan abubuwan da suke tuhuma su suma.
To wannan magana da ka faɗi wani ya taba gaya muna Cable FM. Ya ce wai tambaya ne mai kyau.
Na'am.
Kama a ce wai to shi musabakan Kur'ani manzo Allah ya san da shi da sauran shi. Wai ba hada iri wannan tambayan nan a da wasu salatayyan da aka kirkirin da bai sani ba. Wai domin wurin Kur'ani nan Kur'ani ake karantawa. Shi yasa ya san Kur'ani. Amma wai wancan nan kamar wanda Shehu ya karanta jiya nan, wai bai san wannan kwata-kwata ba.
To ai point ɗin kana ji na Mr.
Shi yasa wai baya a hada ma wuri ɗaya.
Fuad, kana ji Mr.
Na'am.
Fuad?
Na'am Sheikh.
Point ɗin fa annabi bai yi ba, komai kyan abu, komai kyan abu, komai tsarinsa, komai ya yake, annabi bai yi ba, to me yasa za ka yi tunda dama point ɗin abin da annabi bai yi ba ne.
Tsarin bai yi ba. Na'am. In ko da ka zo ka canje miki wani tsari, in dai manzo Allah bai yi ba, bai yi ba ne.
Yanzu misali kana ji na Mr.
Na'am.
Fuad, ai daga cikin dalilan da suke cewa wasu 'yan bid'a wanda ba su ba, tuhuma suke akan suna aikata abin da annabi bai yi ba. Kamar misali za su ɗauko Maulidin Manzon Allah da ake a cikin watan da aka haifi manzon Allah su ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kaga amsar da suke ta bawa mutane, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Da wannan suke lissafowa, abu ne da aka kawo shi a karni na kaza.
Sai abin da manzo Allah bai yi ba, bai yi ba in kai bidiya ne ko?
To very good. To kaga a wajen su tunda na'am,
Sai kai Sheikh Sayyid, Sheikh Sayyid, ka yarda kamar kana yin wani bidiyon ko kai baka yin bidiya?
ni ina da fahimta akan menene bidi'a. Ka san Mr. Fuad, tukuna ma ka fahimci meye bid'ar tukuna yana da kyau. Sannan abu na biyu dukkan abin da yake da madogara a shari'a ba ka ce masa ma bid'a, duk abin da yake da madogara a shari'a.
Eh, na ina so domin kar mu ma akwai kira kalla, ina so ni bezo da yadda muka fahimci don na maka tambaya na ce abin da manzo Allah bai yi ba duka in mutum kai bidiya ne, shi ka ce eh. Shi yasa kai yanzu ga shi yasa kai Sheikh Ahmed Kai abin da manzo Allah ya yi duka shi kake yi, baka yin wani abu da shi bai san da zaman shi ba ke ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Na'am. Ina abubuwan da annabi bai yi su ba rututu.
Sai yasa bi ma'ana ka kana yin bidiya kenan, ka yarda.
E, bidi'a sai dai kuma bidi'an kashi biyu ne.
Amma dai a bottom line dai ka yarda dai kana yin bidiya.
Shine nace bidi'a kashi biyu ne.
Na ji, na ce tun da ka ce ba abin da manzo Allah ya yi duka kake yi ba.
Ai bidi'a, wato abin da nake so ka gane, bidi'a abin da nake so ka gane, Mr.
Bi ma'ana kana yin bidiya kenan. Kafin mu dogo kira da
Fuad, shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi shi ba, ko wannan kawai shine ake ce masa bidi'a.
Na'am. Bai san da zaman shi ba.
To tunda duk abin da annabi bai yi shi ba, to akwai abubuwan da ni da kai da wancan duk suna yi wanda annabi bai yi ba.
A ni kana mata mai ni ka bar ni kana ce kaka ce kana yi. To tun da kana yi, in wani ya ce maka kai dan bidiya ne, ya zage ka.
To, a ƙwarai da gaske, saboda shi a yanda ya ɗauki bid'a ya zaga.
A'a, kai ka ce kana yi, kai ka ce ka yarda ka ce kana yin bidiyan nan.
Bari ka ji, bari ka ji hujja na, Mustapha, ka ji hujja na, saurare ni ka ji, ka ji hujja na.
Na'am, bani hujja. Masha Allah. Na'am, Sheikh.
Abin da ya sa zan ce ya zage ni, saboda a wajensa yadda ya ɗauki ma'anar bidi'a, dukkan bidi'a bata ne, halaka ne, wuta take kaiwa.
Babu wannan hadisi ko akwai?
Wannan hadisin yanda yake ba haka yake bayaninsa ba.
A larabci hadisin ya ce duka ne ko bai ce duka ba? Bata kuma wuta ne, ya fada ko bai fada ba?
Ya ce duka, wasu hadisai kuma suka zo suka toge.
To tun da ya ce duka duka biriya bata ne, kuma in ka bi shi ka je wuta, kaga wannan she mu ce ba wanda ya faɗin nan za a dibe ma nauyin ba, amma dai kai fahimtan ka game da kalman bidiya na ya sha bamban da na wasu mutane.
Su kuma
Na gane wannan point da. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am dan wa, ya sunanka? Ya sunanka dan wa? Me kira?
Sunana Ahmad.
Daga ina?
Sunana Ahmad daga Abuja. Daga Abuja.
Daga Abuja. Welcome to Kibla FM. To Sheikh Ahmed yana jin ka shi kuma.
Ina gaisuwa wa malam da fatan malam ya fito a cikin wasan.
Yana godiya, yana amsawa. Yana lafiya, alhamdulillah.
To barka baiwar haka, ya ƙoƙari, ya himma.
Yawa, Mr. Fuad, yau. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah.
Gaskiya malam, Allah ya saka da alkhairi bisa ga wannan bayanai na adalci kuma na ilimi da ake yi.
Eh, masha. Na'am. Basha, masha Allah.
Kisa kama mai kira kama kana cikin
Na'am.
Saboda
farin ciki kenan, Jalo Jalingo ya faranta muku rai. Eh?
a ina akar makalla.
Ba shi ba ne.
Jala a ba shi ba ne. Kafin Jalo Jalingo ya zo akwai littattafa da maluma suka rubuta, misali kamar su Abdulkahir Al-Baghdadi wanda ya rubuta littafi yau shekara 1000 1000 da wajen ɗari kusan da 200, ya yi bayanin su waye ahli sunna.
Na'am. Na'am. Eh, babban malami ne. Na'am. Abdulkadir kace?
Kuma Abdulkahir Al-Baghdadi sunansu Alfarqu Bainal Firaq.
Al-Baghdadi. Okay. Na'am.
Ya rubuta littafi kusan shekara 1100 da wani abu da ya wuce, kuma ya faɗa asnaful ahli sunna, ya sa akwai sufaye a ciki. Saboda haka kaga ba Jalo Jalingo ba ne ko kuma ta'arifi na Ibn Taymiyyah da ya zo.
To a yanzu kai kuma yanzu ni kuma ka bar wani abu ya shigo mini. Ba ka ce manzo Allah ya sa su ciki ba, wani malami daga Baghdadi sai ya sa su ciki.
Na
Eh?
yawwa, alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana naka.
Ana na ya kamata ka ce min manzo Allah ya sa su ciki, amma ka ce wani malami sunan shi Abdul Kadir shi ya sa su ciki ahlus sunna wal jamaa. A wannan da ka baka faɗi ni wurin ka taka kaya da wannan maganan nan dan wa.
Abdulkahir Abdul yawwa. A ban taka ba, ban taka kaya ba.
To ya zaka ni ana batun sunnan manzo Allah, baka ce mini manzo Allah ya sa mutum ba, sai ka ce Abdul Kadir.
Shi yana cikin ai shi yana cikin salaf ai, shi yana cikin salafus salih, yana cikin salafus salih.
A yana ciki, okay. Na gane ma pointin ka yanzu.
Yanzu da wanda ya rubuta abu shekara 1000 da wanda ya zo ya faɗa shekara 20 baya, su Bin Baz, saboda Allah in ɗaukan addini za ka yi a jama'a za ka ɗauka.
Eh, amma wai wannan sanin sunnan na wai manzon Allah ne ya aje criterion na. Amma she ka ce wani malamin sunan shi Abdul Kadir shi ya sa ku ciki.
Salamu alaikum.
A Sheikh Sheikh a Sheikh a Sayyid, ya kamata ka shigo cikin wannan
Salamu alaikum.
Mr. Fuad, kana ji na Mr.
maganan ga. Domin maganan da yake faɗi wannan ya ce wai a Sheikh Abdul Kadir shi ya sa ku ciki.
Fuad? Kan
To Sheikh Abdul Kadir nan shi in shi ya sa ka cikin sunna dai kagan kana da matsala kenan, ko dai ba haka ba ne?
Mr. Fuad, Mr. Fuad, kana ji na Mr.
Na'am Sheikh.
Fuad?
Na'am.
Wannan batu da ka faɗa, abin da nake so duniya ta fahimta. Su waɗanda suka kore wa'yancan ɗin daga cikin ahlus sunnan, wa ya kore su?
Na'am. Very good question.
Na'am?
Tambaya ne mai kyau. Sun ji ka, sun ji ka.
Su ɗin da suka ce su wane su ash'ariya ba ahlus sunna ba, ‘'yan ɗariƙu ba ahlus sunna ba, suwa suka faɗa, wa ya faɗi maganar, wa ya faɗa?
Ah, bi ma'ana su kuma sun gan wani malami kuma ya faɗi kenan, na fahimci pointin ka.
Very good. Sannan su kuma da suka tabbatar wa kansu su ne ahlus sunnan, wa ya faɗa?
Ko manzo Allah ya faɗi domin ya gwada aikin da ya kamata kai wasu suke yi. Amma wa manzo Allah ya nuna aikin da za ka yi ka shiga, su suna yi, amma ku kun aje shi gefe.
Na'am?
Kun aje shi gefe.
To idan suna tabbatar wa kansu ta fiskar cewa ai sunnonin annabi, yadda da sunnonin annabi ko Qur'ani, wanda dama na ce ita ce farko abinda duk duniya wanda zai kafa hujja da shi zai kawo, ya ce yadda da Qur'ani, yadda da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wanne ne wanda sufayen ba su yadda da shi ba a cikin su?
Good question. Good question. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Ah, ni da sun baka amsa, ga wani kira, kila zai zo ba da amsa. Ya suna daga da ke kira?
Wa alaikum assalam, kana magana da Usman Jibrin Abba, Najeriya, Maiduguri.
Ah, wannan almajirin Dr. Tauhidi ne. Na gane muryan sanda dawowa dan waya kake ya family.
Masha Allah, na ji maganan malam. Wato nan bambanci da za a bayyana masa a nan wajen.
Na'am.
Su wayannan sufaye na ɗariƙar Tijaniya, Ƙadiriya, Shadiliya, wane ne da Jalo Jalingo ya magana a kansu, to mu ba ma tare da shi. Ba yadda aka yi suka zama sunna don ka yadda.
To ai magana za ka kawo na manzon Allah.
A bari sauke Sheikh so ka ba shi amsan da ya kamata. Sheikh na jinka, Sheikh na jinka.
In mutum ya yadda da dukkan abin da manzo Allah ya faɗa, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da hadisi, in baya aiki da shi, ba yadda za a ce ya zama ahlus sunna. Ka yadda amma baka aiki da shi, ka kawo faɗan wani akan maganan manzon Allah kana fifita shi fiye da maganan manzon Allah. Za ka iya kuskurantar da sahabbai misali, amma ba za ka iya kuskurantar da shehinanka ba, baka zama ahlus sunna ba. Ba yadda za a yi ka zamanto ahlus sunna. Kuma bin sunna, abin da annabi ya faɗa, in ka ji shi ka yarda da shi kuma kana aikata shi a aikace, amma ba wai dan ka ji ka yarda baka aikata shi.
To, assalamu alaikum. Mr. Fuad.
Ɗaya kenan, ina zuwa, ina zuwa. Akwai kuma magana
Eh, a'a, ba sai ka tsawaita magana ba, mu dinga magana direct to point kawai.
Ku yi magana da junanku, Bari mu ji malam, bari mu ji Sheikh kuma.
Saurare ni malam ka ji.
Ina ji, ina ji, ina ji, ina
Na'am.
Yawa.
Ina ji.
Da farko ka ce baka tare da wannan batu na Jalo Jalingo da yayi. To abinda nake so kawai, tunda baka tare da wannan zance da Jalingo ya faɗa, kawai abinda zaka kawo ka ce ga hadisin annabi inda ya cire ‘'yan ɗariƙa, ya cire sufaye, ya cire ash'ariya daga cikin ahlus sunna. Kana da hadisin ne?
Babu hadisi, amma aiki.
Aiki.
Aiki a aikace.
Ok, to shikenan.
Shine ake tabbatarwa.
A'a, ai ni ka gama mun ai. Ai tunda baka da hadisi, to yanzu maganar wa za mu karɓa? Maganar wa za mu yadda da ita? Tunda ba maganar annabi bane, maganar wa za mu yadda da ita?
Na'am.
Na'am?
Ba magana annabi ba, kamar ina zuwa. Ai na maka shimfiɗa.
Abunda na faɗa.
Ma shimfiɗa ba. Eh.
Ka ji abunda na faɗa? Ka ji abunda na faɗa?
Na ji, na ji, na ji, na ji sosai, ina jin
Yawa, to kana da hadisin ne? Eh, na ce kana da hadisin?
Na faɗa ma, na ce babu hadisin da ya kore su, amma aiki yana kore mutum.
Yawa, to shikenan. To wa ya kore su?
Kuma aiki yana saka a ciki.
Waye ya kore su? Ina zuwa, wa ya kore su?
Yawwa, abun da ya kore su, aikin da suke aikatawa aikace.
Wa ya kore su?
Aikin da suke aikatawa aikace muka gani.
Ba fa aikin da ni tambayan ka nayi kawai, ba wai kai da kanka zaka yi magana ba, zaka yi quoting ka ce ga wanda ya kore su.
Wannan aikin.
Ba maganan ka nake buƙata ba, ka kawo mun magabaci.
Kamar ya? Yau magabaci a cikin wanda ya kore su?
Eh, wanda ya kore su. Eh.
Ai magana na magabaci, in kana kan aiki, maganan magabaci ai ko da akwai ma aikin ka shine yake tabbatar da
Ba fa yanzu fa na tambaye ka. Na tambaye ka, na ce maka annabi ne ya faɗa, ka ce ba annabi ba. Sai na ce to ka kawo wanda ya kore su, ba wai kai da kanka zaka kore ba. Idan ka kore da kanka, kai ma za a iya kore ka ai.
Eh, in na bar aikin ba. In aiki na ya sha bamban da yanda shari'a
Eh, to shine yanzu sai ka kawo ai ka ce ba wai yanzu addini a wajenka za mu karɓi addini a wajenka, kai ma ka zama marji'i kenan a addini. Ya kamata to ka faɗa ai ka ce to ga wanda ya kore su. Ni na karanto maganar Ibn Taymiyyah a kai. Na karanto maganar Ibn Taymiyyah a kai.
Na ji.
Kai kuma waye to? Kai kuma waye? Ka kawo mun malami ɗaya mu ji naka.
Malami ɗaya za a kawo maka?
Eh, kawo mun ɗaya kawai, ɗaya kawai.
Abin ina zuwa, abin da yake a zahiri. Magana ma wai
Ba fa abin da yake a zahiri ba fa. Addini fa ƴar hujja ce, ƴar dalili ne. Ƴar dalili ne, ba wai maganar ka ne kawai za mu yi ibada da ita ba, kai wanda watakila za a iya ba a san ka ba, waye ma kai, yawwa, ba kawai za ka zo ka mana maganar kanka ba. Yawwa, so saboda haka ba ra'ayinka ne muke bi ko ba ra'ayinka ake bi ko ra'ayinka ake sauraro ba. Misali da ka kawo hadisin da mun huta, amma tunda baka kawo hadisi ba sai ka kawo ko da magabaci wanda za mu ce kai ma gashi ka kawo hujja da wani magabaci.
Eh, wannan magana da ka faɗa magana gaskiya ne.
Ina jin ka.
Eh,
Yawwa, to bismillah kawo, in kuma babu magabacin ma to ka ce wannan ra'ayinka ne, ka yi haƙuri, ka ce wannan ra'ayinka ne.
Haka ne.
Na? Yawwa, to ra'ayinka ko ba ita aka ce mu yi aiki da ita ba, to da Allah ba ra'ayinka aka ce mu yi ibada da ita ba.
Wannan hakan ne. To a cikin
Yawwa, to ba ra'ayinka aka ce mu yi ibada da ita ba.
Abin da ya sa na kawo wannan zancen, ka kawo magana.
Malam, Ka ɗan yi haƙuri kar mu ɓata lokaci, Mr. Fuadu, mu tafi zuwa ga wani da Allah.
Yanzu Sheikh.
Ba da mu.
Ya kaka dibiya tukuna dan wa. Sheikh Asayyid.
Na'am.
Ka ce sai ya baka maganan wato wani malamin da yake na jiya. Ko ba haka ba?
Eh. Na'am.
Sai ka ce in ba haka ba ra'ayin shi ne. To malami na jiyan nan shi kuma ba ra'ayin shi rubuta ba.
Wanne?
In misali yanzu ga baka suna wani malami ya ce malamin ga abin da binciken shi nuna. Shi wannan malamin nashi ba kiran shi ra'ayi.
Kana ji na Mr. Fuad?
A ban na so amsa. Ina tun da ra'ayi ne. To shi wanga kuma an ce kila shi kuma ya wani bincike ga abin da ake yi. Sai ta an ka ce kamar shi ya kama ka magana malamin nan, bi ma nan bai kama magana malamin ba, ko da ya ga wani abu makarara bai faɗi wani abu kan kenan.
To ai Mr. Fuad, abin da nake so duniya ta bambance tsakanin malami wanda ya zama mujtahidi a cikin addini ana kafa hujja da shi, shi kuma da yake batunsa ba za a kafa hujja da shi ba.
Wannan kuwa da ya kira fa daga Sokoto kuma an san shi fa malami ne.
Wanne?
Wanda ke kan waya yanzu ga malami ne.
Ah, wanne?
Shi wanda kake magana da shi yanzu na Kibla FM malami ne. A'a.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ba wai na ce ba malami ba fa, amma tun da malami ne to da sai ya kawo ai magabacin da na nemi magabaci yanzu a cikin zantuka na kawo batun Ibn Taymiyyah ko ban kawo batun Ibn Taymiyyah ba.
Wasu wayan ga maka kaman shakka sai wai kai sa'a Allah ya kira bawon shi Dr. Tauhidi. Wanda haka da wuri ya zafi sako ne aka bani baka. Ni kuma na yi da sako ta. Ya sala.
Kana ji na dan uwa bawan Allah, kana ji na?
Yana jin ka.
Bawan Allah da muke kai. Kana ji na?
Yana ji.
Yawa da Allah dan shawari ne kai haƙuri. Wallahi kaga lamarin addinin nan mun fi so duka ba.
Kar ka samu damuwa.
Yawa lamarin addinin nan dan Allah mu dinga lura don burin mu duka fa a fahimci daidai ne. Yawa burin mu duka a fahimci daidai, ba wai abu ne wai na musu kawai ko mu yi jayayya kawai a cikin addinin nan ba. Menene haƙiƙa ne abun da yake daidai shi muke buƙata.
Gaskiya ne. Wannan haka ne.
Watan dukkan musulmi baki ɗaya. Yawa kaga musulmi baki ɗaya da sunansa na musulmi, musulmi da sunansa na musulmi ba shi ya hana ka samu musulmi fasiki ba, ka samu musulmi mai aikata sabo, musulmi mai aikata zina, musulmi mai aikata kaza, amma ba shi yasa aka cire shi daga sunansa na musulmi. Yana nan a sunansa na musulmi, amma sai dai a ce wannan mai sabo ne, wannan mai kaza, wannan mai kaza. Ko? To kuma don an same shi yana aikata waɗansu laifuka ko waɗansu kurakurai ba shi ya hana a ce masa musulmin ba.
Haka.
Na? Yawa to wannan shine abin da nake so a fahimta gaskiya. Yawa wannan shi nake so a fahimta gaskiya.
Wannan haƙun gaskiya.
Yawa to Allah ya samu dace.
Za mu doki wani kira kuma daban. Allah ta saka mishi da alheri. Kaga wanda ya kira na adili ne, bai da wato bai da abu bai masawa.
Barakallahu fikum. A yana da gaskiya yake nema kawai, yana neman gaskiya ne.
Adili ne haka ake so.
Eh, a gaskiya yake nema.
Wani kuma na salamu alaikum.
Gaskiya yake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan waya sunanka daga nake kira?
Sunana Ahmad.
Daga ina?
Ni ne da na kira.
Daga Abuja.
Kotun. Yes.
Okay.
Eh, tana dawowa, muna jin ka danwa.
Yawwa. To. Sorry, I don't know.
A da zu da ka kira na ga Mala Ahmed ne da Sheikh Ahmed kuka so ku sa ni tsakiya. Amma na fita.
I was muted later. I was aka kotun ɗina na ce to.
A ba mu yanke ka ba, wa akan buge juna wani lokaci kan line. Ba mu yanke ka ba dan waƙa haƙuri. Muna je.
Okay. So yawa, abinda nake faɗa, na ce na ɗan ji kaman ka ɗan mistake, Sheikh Fuad, a wajen malamin da na faɗi sunan shi, na ce Abdulkahir Al-Baghdadi, kai kuma kace Abdulkadir.
Eh, ko Kahir da Kadir ne, malamin guda gudan nan ne. Kahir ko Kadir ne, ina gwada malamin ne sai ka sa.
Abdulkahir.
Bismillah.
Ina bar shi Abdulkadir kaman An canja mu abin da ni na faɗa.
Gaskiya ne. Eh, amma dai malami tun da su bin duka malami, domin ka san Sheikh Abdulkadir Jelani ma babban malami ne. Ka gane ayi. Shi yasa na ce ni Eh, amma ni barin na batun wani malami nake yi.
bat Jelani wanda na faɗe shi.
Shi yasa ka correct sunan na, ma dai malami ne. Malami ne.
Ai abin da nake so ka fahimta a tambayan da kai shine, nace maka idan malamin da ya shekara dubu wajen da 200 ba karɓa maganar shi ba, shi za ka karɓa malamin da ya zo?
A wannan magana ga gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya malamin da ya shekara 200 suna cikin kusa sosai da shani.
Ba za ka haɗa shi da maluman mu na zamani irin su Bin Baz, su Albani, su waye ba.
A wannan gaskiya ne, su gaskiya gaskiya ne magananka. Suna da nauyi sosai.
Nake faɗa.
Na'am.
Sannan kuma abin da nake Musulmi fa, yawa, in ba sunan musulmi ne aka ce maka kai ba musulmi ba, tunda a ce ma ahli sunna, a ce maka ko ba ahli sunna ba, a kore ka ko a barka, Allah shine mai hukunci.
Allah ya saka da alkhairi.
Abinda aka Allah ya sa mana suna shine musulmai.
Amin, amin.
Shine manzon Allah kuma ya gaya mana. Saboda haka duk abin da mutum zai zo ya ce maka yanzu akan wannan magana ma, na ji wasu suna cewa shi kan shi shi ma yanzu ya zama ba musulmi ba, sun ce shi
Shiwa Dr. Jalo.
Shi sosai, akwai wanda sun faɗa haka.
A wannan magana ne kawai.
Sun ce a ta ainihin inda zan iya turo maka, zan iya turo
Mr. Fuad.
A ban ce kana kariya ba dan wa, ba haka nake nufi ba. Ina gwada masu fada haka magana kawai suke yi. Ai wannan magana hankali bai ɗauka. Shine ban ce kana kariya ba.
Ya alakanta ɗan abin nan, shi ma ya zama shi ba musulmi ba. Kaga haka abubuwan harkar musulmai dai a yau sai dai a fata Allah ya gyara. Amma mutane suna zama
Yanzu wasu wai bai jimawa kun fara zuwa ziyara daga Jalingo. Kana da niyyar ziyara ko dai ya yanda aka faranta muku? Wai bai jima an fara kan bidiyo yana yawo ga wani kuna ta kawo ziyara. Eh, kuna ta kawo ziyara, kuna fito tuna.
Ka san mutanen naka ai sun iya propaganda dama.
Ni haka wani ga mini wai sati da bai wucewa an gan Sheikh Ahmed da Sayyid.
Na'am.
Wai sati da bai wucewa an gan ku fara kai ziyara, kuna kai ma Sheikh Jalo Jalo, kuna ta hoto, kuna wani.
To ai Ka san ita ziyara, idan ka ita ziyara kana iya ma mutum ziyara akan gaskiyar da ya faɗa don ka karfafe shi akan faɗin gaskiya.
wai haka za ku fara yi yanzu. Bi ma'ana kuna da niyyar zuwa ziyara kenan, kaga na kama ka. Kaga na kama ka sai kuna da niyyar zuwa kenan.
Eh, sosai ma.
Allahu akbar.
Sosai. Ai ni ko gobe ma na samu dama zan ziyarce shi don in ƙara ƙarfafa shi akan gaskiya. Kana ji na ko?
Dan wani da tambaya dan da yake so maka Sheikh. Na'am, muna jin Sheikh.
To babu laifi.
Yi ma Sheikh tambaya.
Yawa, tambaya ɗaya da nake so na yi malam saboda wasu ya shigo shine akar makallawa kai bayani akan cewa dukkan firak kowa ya yarda da tawili, kowa ya yarda da tafwidi.
Eh.
Yawa, to shi nake so da Allah a su wayannan salafiya, ko za ka iya ba mu a tawili guda ɗaya a wani malami mashhuri da aka san shi salafi wanda ya yi ta'awili ma wani aya, nasi na alkur'ani ko nasi na hadisi ya yi tawili?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai idan aka duba Wannan shamil idan aka duba ƙarƙashin faɗin Allah, alam tara anna Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Idan mutum ya ɗauki kamar batun Shankiti, idan mutum ya ɗauki batun Bin Baz, idan mutum ya ɗauki Usaimin, ƙarƙashin wannan ayar duka zaka je ka ga sun ce bi ilmihi ne. To kaga faɗin cewa bi ilmihi wannan tawili ne.
Na'am.
Eh, wataƙila mutane suna fahimta sosai.
Ana jinka.
Faɗin cewa bi ilmihi tawili ne, amma wannan tawili ba mummunan tawili ba ne, tawili ne mai kyau. Yawa, amma a gane cewa dai tawilin babu wanda ba sa yi. Shi yasa nake faɗa duk duniyar musulunci ba wanda ba su yi tawili ba. Eh, Mr. Fuad, ana tare da ni?
Muna jinka. Na'am, Sheikh.
Yawa, so yanzu misali zan kawo mana a lokacin da su ash'ariya da suka zo suna batu akan innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suke maka mubaya'a suna mubaya'a wa Allah ne. Sai ce yadullahi. Sai suka ce wato yadu ɗin nan tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Wanda a lokaci guda ba fa suna kore don ka fassara ta da hannu in dai zaka bar ma'anar a wajen Allah. Ba wai kana so ka fassara ta da irin naka hannun ko tunani da abin da kai kasan shine hannu dole shine ma'anan ba. To su ma ash'ariyan ba suna ganin matsala ba ne don kayi tafwidinta, amma tawilin saboda abin da mujassima suke yi, su mujassima galibi idan Allah ya jingina wa kansa wata sifa sai su ɗauka irin tasu ne, sai su koma suna jikkata Allah, suna sanya wa Allah jiki, su ne ake ce musu almujassima ko almushabbiha. To sakamakon wannan sai a duba to yadu ɗin nan tana da ma'ana nawa a Qur'ani. Idan mun ce yadu da Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi, Allah ya jingina wa kansa hannu. To amma meye ma'anar hannu a larabci in mun koma, tunda Alqur'ani ba larabe ne? Idan an ce yadu tana ɗaukan ma'anar ni'ima, kamar yadda na ga Usaimin da kansa a cikin littafinsa Fatawa al-Aqida yayi tawilin yadu da ni'ima a wajen, yayi tawilin yadu da ni'ima. So saboda haka kaga kenan hannu tana ɗaukan ma'anar ni'ima a larabce. Sannan na biyu, yadu tana ɗaukan ma'anar alƙuwa. Na'am, afwan, ba ni'ima nake so in ce Usaimin ya fassara ta ba, ya fassara ta da alƙuwa, ƙarfi. Kaga kenan yadu tana ɗaukan ma'anan ƙarfi. Sannan na uku tana ɗaukan ma'anan ni'ima ɗin, sannan kuma tana ɗaukan ma'anan sila, wato sadarwa. Ma'ana tana da wa'insu ma'anoni wa'anda suke guda biyar ko sama ma da haka ita yadun. To idan ka zo sai ka ce yadullahi, kana nufin ikon Allah, ma'ana ƙudura, ko yadullahi kana nufin ƙarfin Allah. To wannan baka kauce wa yadda ma'ananta take a Arabiya ba. Maimakon ka ce misali hannu, to su matsalar da ake samu idan mutum ya zo ya yi tawilin wannan hannu sai a ce to ai ya canza yadda Allah ya sifanta kansa da shi, tunda an ce an yi wasafa Allahu bima wasafa bihi nafsuhu ko bima wasafa bihi nafsahu, a sifanta Allah da abin da ya sifanta kansa da shi. To idan ka sifanta shi da yadu da ma'anar ni'ima, kamar ka canza ma'anar yadu wanda ana ɗaukan ma'anar ta hannu ne kawai. To ai ba su yi hakan ba sadda suka duba ma'anonin hannu, ba da ma'ana guda ɗaya suka yi amfani da shi ba. So saboda haka yana da kyau mutane su lura da wannan. Kuma sannan ba sun kore ma tafwidin ba, in dai zaka yi tafwidin ba tare da sifanta Allah da irin sifar ɗan adam ba, ba tare da jikkata Allah ba, to ba matsala ka yi tafwidin. Idan da misali ka ce hannun Allah, sai ka bar ma'anar a wajen Allah, ba wai zaka koma kana ɗaukan irin naka hannu ba, to da baka da matsala, laisa ka mislihi shay'un. To amma kamar yadda kake gani, dalilin da yasa aka yi tawilin alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aktsara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Dalilin da yasa aka yi wannan tawilin saboda abin da jahamiyya suke wajen ɗaukan wa'yansu abubuwa a ƙasa a matsayin su ne ababen bauta. So saboda haka sai a ce tarayyar na ilimi ne a wajen, musamman kuma sun yi amfani da siyakin ta fara da ilimi ta rufe da ilimi. Alam tara anna Allah ya'lamu, sannan ta kare wa huwa bi kulli shay'in alim. To kaga ashe kenan sai suka ce wannan bi ilmi, wanda galibin tafsiri malaman tafsiri wannan tawilin suke mata. To amma inda zaka ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wato babu inda mutum uku za su kasance sai Allah ya zama na hudunsu, babu inda hudun za su kasance sai ya zama na biyar ɗinsu, babu abin da zai gaza haka, ba abin da zai haura haka, sai Allah ya kasance ko na nawa ɗinsu ne. Sai ya zama na Sai ka ce yana tare da su a duk inda suke, baka ce bi ilmihi ba, baka ce kuma bi zati ba, sai kai shiru a wajen, ka bar ma'anar a wajen Allah. Ma'anar tarayyan tana wajen Allah, baka yi shishigi ba. Wannan kuma shine asalin ma tafwidi. Mr. Fuad, kamar yanzu da aka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Allah shi ya faɗa ya daidaita akan al'arshi, amma wani irin daidaito ba wanda ya sani. Kai dai ka yi imani da daidaiton, wannan shine tafwidi. Amma waɗanda kuma suka yi tawili su ce a'a, ai da aka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ma'ana istawla, Allah ya yi rinjaye, Allah ya rinjayi al'arshi. Ma'ana idan an ce istaula kenan Allah ya rinjayi al'arshi, don kar wani ya ɗauka cewa yadda ya daidaita akan gadonsa to haka za a ce Allah ma ya daidaita akan al'arshi, saboda ita al'arshin ai halittar Allah ne, ƙasa ma halittar Allah ne, sama ma halittar Allah ne. Akwai lokutan da duka waɗannan ɗin babu su amma akwai Allah. In ka ce sama, da ba saman amma akwai Allah. In ka ce ƙasa, da ba ƙasan akwai Allah. In ka ce kudu, da ba kudun akwai Allah. Ma'ana duk abin da za ka ɗauka ka ce ka jingina Allah da wannan gun, to da gun babu shi. Shi yasa Imam Shafi yake cewa alamu annal bari ala makana lahu wad dalilu alaihi anna Allah ta'ala kana wala makana fa khalaqa wa khalaqa al makana wa huwa ala sifatihi al azaliyya kama kana qabla khalqihi al makan. Ku sani Allah bai da wani gu da za a keɓe shi da a wajen. Yace dalili saboda Allah yana nan tun kafin wani gu, yana nan akan sifarsa na yadda yake kafin gun. Yadda Allah yake kafin ya halicci sama yanzu ma haka yake, bai canza ba. Yadda Allah yake kafin ya halicci al'arshi yanzu ma haka yake. Yadda Allah yake kafin ya halicci dukkan wata halittarsa yanzu ma haka yake, Allah baya canzawa. To kaga wannan shine dalilai saboda mujassima abin da suke wajen wato a jikkata Allah da jingina wa Allah kamanceceniya irin na ɗan adam, kuma shi Allah yana cewa laisa kamithlihi shay'un, ba abin da yake kama da shi. Wannan fa shine dalilin da yasa har wasu ma suka yi tawilin ayoyin da suke sama ko hadisan da suka yi batu akan sama. Su kuma wancan da suka yi tawilin na ƙasa saboda dalilansu akan jahamiya abin da suke yi. Wannan fa shine Mr. Fuad.
Masha Allah, za mu doko potentially final caller kenan.
Eh, babu matsala insha Allah.
Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna na Yakubu Bello daga Sokoto, Najeriya.
To Malam Yakubu, ka gamu da Sheikh Ahmed Imam. Shi yasa ka shirya.
Da farko ina wa Malam Ahmad barka da zuwa, kai ma Malam Mr. Fuadu ina maka barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, mun gode.
To barka mu iwar haka.
Game da maganganun da Dr. Jalo ya faɗa. To, kafin in ce komi, abu na farko zan ce Allah shi gafarta ma Dr. Idris Abdulaziz.
Amin, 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 amin.
Da Sheikh Albani Zaria.
Amin. Sheikh Ahmed, ban ji ka ce amin ba.
Na'am.
Ana addu'a manya manya addu'a, ban ji ka ce amin ba. Wa Allah ji kan daga Tauhidi da Sheikh Jafar da su Sheikh Albani.
Eh, duk Allah ya musu mun yi addu'a Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah, amin.
Na'am.
Da wani babban malami guda na sunna da ya rage muna nan Sokoto, Malam Musa Ayyuba Lukuwa.
Allah ji kansu. Amin.
Abin da ya sami ya hida da cewa Allah shi gafarta musu waɗannan mutanen.
Na'am.
Mutane na waɗanda sun tsayo akan ra'ayinsu kuma sun tsayo akan aƙida. Kuma akan ta sun ka mutu, kuma akan ta suka koyar da mutane, ba su munamuna, babu mujamala, babu wani nan. Wallahi ko kwankwanto ba ni ɗumumuwan da Dr. Jalo ya kwaɗi lokacin da ya faɗin su, wallahi yana yin suna amma cikin zuciya ta ba hakika na abin da a cikin zuciya ta ba kenan. Wallahi har cikin zuciya ta ya yarda da ɗan ɗariƙar Tijjani ɗan bid'a ne. Akwai ma wasu aƙidu da yaka tuhuma sun yi ƙarfin bid'a a wuri bai kafirci ne, kuma ya faɗe su wurare daban-daban, lokuta daban-daban, ya faɗi cewa waɗannan aƙida duk wanda ya ƙudurce ta kafiri ne, kuma 'yan Tijjaniya suna da wannan aƙida ɗin. Sai
Na'am, Sheikh Ahmed, bismillah.
Yawa dan uwa da Allah kar mu tsawaita magana, kar ka tsawaita magana, ka dan tsaya a nan kai haƙuri don mu fahimci abubuwa yana da kyau. Da farko kai ka fahimci abin da Jalo Jalingon ya faɗa, me ya faɗa ne kan me ya faɗa?
Eh to duk wanda ya faɗa cewa wai 'yan ɗariƙar Tijjaniya su kansu ahli sunna ne, ni shi da kai ne ban yadda da abin da ya faɗi ya yadda da shi.
Ina zuwa, ka fahimci, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ka fahimci abin da yake batu a kai kuwa? Ka fahimta?
Na fahimce shi wallahi. Kwarai na fahimce shi, na saurare
A'a, baka fahimce shi ba. Inda ka fahimce shi ma ba za ka zarge shi ba, don abin da ya kawo na ilimi ne ya kawo. Ba wai magana ne na kai ya kawo ba, ba da ka ba ra'ayinsa ba ne. Abin da ya faɗa maganar nan, saurare ni ka ji, saurare ni, saurare ni.
Na fahimce shi, Malam Ahmad. Ai bari in gaya maka. Kai in ba dai faɗi wannan maganar ba, ba za ka ma saurare shi ba.
Irin wannan maganar da ya faɗe ta Ibn Taymiyyah ya faɗe ta, saurare ni ka ji.
Ni aƙidar mu guda da shi, yadda yake yadda ya ahlus sunna ne, ni ma ahlus sunna ne. Kai asali ma adawa kake yi da shi, alal misali.
To bari ka ji, bari ka ji, kai waye naɗa ka cewa ahlus sunna?
Saboda aƙidar ta saba wa tashi, ba don ya wannan magana ba.
Tsaya mana ka ji, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ka
Yanzu kai ka naɗa kanka a matsayin ahlus sunna, wanda ba kai ba ba ahlus sunna ba, ko wani ne ya naɗa ka, ko kuma annabi ne ya yi ishara da kai ɗin ka tabbata kai ahlus sunna, wanda ba kai ba ba ahlus sunna ba ne?
Ina sauraron. To tambaya ta na
Ina jin ka. Eh, ya kamata ka bani amsa ai. Dalili kuma daga Qur'ani ko sunna shine farko. Fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Ya zamana cewa wannan shaidar da ka bawa kanka, ka tabbatar wa kanka, ka kore waninka, ka gaya mun Qur'ani ko sunna inda ya ce kai ne wancan banda shi. Wannan ita ce farko hujjar da zamu nema a wajenka, ba kai da kanka zaka naɗa kanka abu ba.
To akwai hadisi akan wannan.
Da ya ce maka kai, da ya ce kai ne ahlus sunna, wancan ba ahlus sunna ba?
Kwarai ku.
To ka ja hadisin sai mu ji sunanka da komai, eh, mu ji sunanka da komai ya fito.
Da sunana da komai ya fito?
Ina jin ka.
Suna kuma.
Eh, da sunanka da komai ya fito a cikin hadisin. Ina jin ka, ba fa wai kana ji na, kawo hadisin muna ji, duniya tana sauraron ka.
Kai yanzu musulmi ne.
Ba fa maganar ni musulmi ba, hadisi na nema a wajenka ka kawo wanda ya tabbatar kai ahlus sunna ne, kai ne ahlus sunna.
Ka bani hadisi ko aya karar inda Allah ya faɗi sunanka ya ce maka kai Malam Imam Ahmad Bauchi kai musulmi ne, ko inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunanka ya ce kai musulmi ne.
Tambayoyi masu nauyi-nauyi kenan Kibla FM. Kuma kai kuma Sheikh Ahmed ka kawo aya inda Allah ya kira sunan ka ce kai ma musulmi ne. Kamar da ka ce kawo hadisi nuna sunan shi.
Kana ji na, Mr. Fuad?
FM. Na'am.
Ni fa yanzu ni na tambaye shi yace yana da hadisi, ni ba ni da aya, ba ni da hadisi a kai, amma shi da yace akwai hadisin shi zai tabbatar yanzu ai.
Amma shi ka sa mishi batu ya kawo inda aka fada sunan shi. Shi yasa ya dogo
To yanzu ya ce babu tukuna. Yanzu ya ce babu.
A wanda ka Shaka Sayid, wanda baka sa batu ya nuna inda aka fada sunan shi ba, da an ci gaba, amma sai ka zo ka ce ya nuna inda aka fada sunan shi.
Ina zuwa, Mr.
To wurin na shi ma ya ce maka inda za a yi amfani da irin wannan anya ne, ya kamata kai kuma matsayinka musulmi ka kawo inda aka ce hadisi ko ayan da aka ce kai Sheikh Ahmed kama musulmi ne. Kaga wurin nan kaman ka bashi guda ne, shi mai baka ɗaya fa 1-1. Mu ci gaba. Na'am.
Kana ji na, Mr. Fuad?
Na'am.
Kana ji na?
Ina ji.
Ni fa ban ce masa ina da aya ko hadisi ba, shi ya ce yana da hadisi a kai, don haka shi zai kare kansa da ya ce yana da hadisin. Yanzu sai ya jawo mana tunda inda ya tabbatar shi ahlus sunna ne, wa'ancan ba ahlus sunna ba, ya kawo mun kawai hadisin.
Ka ce na mishi wani tambaya bai bani amsa ba, wani tambaya kenan?
Ɗazu ka mishi wata tambaya har yanzu bai bada amsar shi ba. Ka tambaye shi, shi da kai ne ya ta'arifin bid'a. Yace abinda a bid'a abinda manzon Allah bai yi ba kuma bai ce a ba, duk wanda ya shi ya bid'a. Ka tambaye shi, shi yana yin wasu abubuwa din da annabi bai yi ba, yace eh yana yi. Kace to kenan shi mi suna aikin da yi? Har yanzu bai karɓa wannan, bai amsa wannan tambayar ba.
To yanzu dai tambayar da na maka, ka mayar da Mr. Fuad akan cewa shi zai amsa maka tambayar ka.
Na ban yi alkawali ba.
Dama ban kaura ita ce hujjar yan bid'a, ka gane, koyo shi ban kaura ita ce hujjar yan bid'a.
To yanzu kaga kai abun da ka koya a wajen malamanka, yanzu kai
Kai ba yanzu nan ka ɗora taharifin ayoyin Allah ba da siffofi ne, kana canza su daga hakikanin yadda Allah ya saukar da suwa. Ka kawo maganar yadu, kana ta wani kwane-kwane, ka ce wai ana nuhin rahama.
Mr. Fuad.
Ka kawo maganar yadu, ka kawo istiwa'i, ka ce istaula.
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Da Allah ya san mu Qur'anin ga ya san kalmar
Wannan fa kaga abin da nake so ka gane, Mr. Fuad, wannan fa babu aya ba hadisi, magana kawai yake, kuma abin da ya haddace a iya abin da ya iya kalmar biɗa.
Ba abin da ya iya a bakinsa sai batun bidi'a kaɗai shine ake ji a bakinsa. Amma bai iya kawo aya ba, bai iya kawo hadisi ba, duk surutayyan bakinsa yake, an tambaye shi bai iya ba da amsa ba. Mr. Fuad, ina gani wannan da Allah kar ya bata mana lokaci, ka hauro da wani kawai.
Kai ma kai awa Kano kana bata mutane lokaci.
Mun gode maka danwa, Allah saka da alkhairi. Sheikh, haka akwai inda ka mishi wani tambaya da ka ce ya kawo hadisi inda aka fada sunan shi, aka ce shi na cikin sunna, shi sunna. Wurin nan tambaya ne mai kyau, amma da ka saka ka ce a sa sunan shi, shi maka irin wannan tambayan. To kaga Kamar yanda kai mishi tambaya ka ce nuna inda aka fada sunan, kai kuma naka da ya maka, in baka samu aya ko hadisi inda aka kira sunan ka aka ce Sheikh Ahmed, wato Imam Bauchi, musulmi bane, shikenan kai ba musulmi bane kenan.
baka sani ba.
Wannan tambayan ina ga kamar da ka janye, Sheikh. Na'am.
A'a, ba zan janye wannan ba, bari ka ji Mr. Fuad. Ai ba ni na iddi'a'in ina da aya ko hadisi da aka ambace ni ba. Shi na tambaye shi akwai hadisi da aka ambace shi, yace eh, yana da hadisin. Saboda haka kaga yanzu shine zai kawo hadisi ai a saurara. Wanda ita ce batun. Amma misali sai na ce ina da hadisi, ka sai ce to kai ma kawo naka, amma ni ban ce ba. Saboda haka yanzu shi yake ƙoƙarin ya kore wasu daga cikin ahlus sunna, ya tabbatar da wanda shi yake so.
Bai zance akwai sunan shi ciki ba, kaga kara wannan, Sheikh.
A'a, ya tab Mr. Fat, in an koma baya zaka ji na ce yana da hadisi akai, yace yana da hadisi akai.
Eh, amma burin da bai ce maka yana da hadisin da aka faɗa sunan shi ba. Kai ka ce kawo, kuma ya kawo.
Okay, to shikenan, to shikenan.
ya nuna inda aka kira sunan shi.
Amma sai an koma, ni yanzu Mr. Fuad ba zan iya tabbatar maka duka ba, amma sai an koma aka saurara za a tabbatar da.
A'a, Ni na ji inda ya ce eh akwai hadisi. Amma sai ka kara ka ce kamar hadisin ya kawo kuma ya nuna inda aka faɗa sunan shi aka ce shi kaza ne.
To dai natijar ta fito, Mr. Fuad.
Karin da ka Na ji karin da ka mishi nan da shi kuma yi maka sha bi yayi kamar kai kamar kama ka fara cikin tarkon nan.
Kana ji na, Mr. Fuad?
Domin wannan karin da ka yi nan. Na'am, Sheikh.
Ni to ai dama ne Mr. Fuad ban fai iddi'a'in ni kadai ne ahlus sunna, wa'ancan ba ahlus sunna ba. Ban yi iddi'a'in wannan ba. Shi wanda ya yi iddi'a'in wa'ancan ba ahlus sunna ba shi ne ahlus sunna, shi ne zai tabbatar da wannan.
Na'am. Wow.
Hala Mr. Fuad, ka fahimce ni.
Eh, na ga point, kama wannan ɓangaren nan kamar ka fara cikin tarkon nan, Sheikh. Domin da ya maka tambayan
Ai ni kan ba wani tarkon da na faɗa, ina sane da abun da na faɗa kuma akan haka nake duk wanda zai shigo a yanzu ma. Ai ni ban ce kai ba ahlus sunna ba, ni ne ahlus sunna. In na ce ni ne ahlus sunna, kai ba ahlus sunna ba, sai ka nemi irin wannan dalilin da na nema a wajenka.
Wai kullum a sauke shi, a sauke shi. To wai Wai kullum sai ka ce a sauke, a sauke mutane.
Na'am. To ai da farko to na tambaye shi aya bai kawo ba. Na tambaye shi hadisi bai kawo ba. Babu abun da ya haddace a bakinsa sai kalmar bidi'a bidi'a. Kaga iya abun da ya koya a wajen malaminsa bidi'a.
Wannan kalmar bidi'a na akwai hadisin shi ko dai ashe sai an ka ce hadisi ya baka hadisi kenan. Don kalmar bidi'a yana cikin hadisi ko dai babu?
Eh, Mr. Fuad, ka ba wa wani dama ya hauro kawai, ka ba wani dama ya hauro ya zo ya tabbatar mana da cewa waɗannan ba ahlus sunna bane. Su ne ahlus sunna, da shi wanda zai shigo inda kuma wanda yake so ya zaɓa cewa su ne ahlus sunna, sai ya tabbatar mana don mu karɓa, mu samu yaƙini, mu samu hujja yawa wanda ba mu da shakka, ba mu da kokonto.
Eh, wai kai tawili, wai Allah ya ce yana sama, kai kuma ka ce ba ka yarda ba, in ji Abu Zaid.
Na'am.
Wai Allah ya ce yana sama, kai kuma ka zo ka ce
Da Allah Abu Zaid ka ɗauko shi ya hauro, Mr. Fuad, ka ɗauko shi ya hauro kawai. A ina na ce Allah ya ce yana sama na ce ban yadda ba, a ina ne?
Okay. To yanzu ga kagan kila yana tsoro kamar ya zo kuma ka ce hadisin kuma ya fada sunan shi ciki. Sai ta wannan ne.
A ya hauro. Ya hauro. Ai Mr. Fuad, kana ji na?
Na'am, Sheikh.
Wallahi wannan mas'alar abinda na fi so shine asalin wanda suke da ido akan mas'alar su bugo su hauro, su na fi buƙata a nan. Saboda galibi waɗanda suke bugowa su hauro ɗin nan galibi sukan dogara kawai da abinda malaman su ne suke faɗa kawai suke haurowa da shi ana. A'a, malaman ai waɗanda watakila suna nan suna jin me muke faɗa. Su ya kamata su shigo da kansu.
Sai mu tattauna mas'alar kawai don duniya ta fahimta.
To, muna ce mun doki ɗaya kuma. Amma in ɗayan ya zo, kada a ce a buƙaci hadisi ya nuna sunan shi. Domin wuri na gaskiya ba samu irin wannan hadisi wanda zai faɗa sunan mutum karara, sannan a samu yayi impossible. Yasa kada kake saulara Za mu doki final call nan.
ba.
Yasa batun sunan nan da Sheikh ya janye, bai bukatan sunan ka karara cikin hadisi. Amma dai ka kawo dai hadisin nan, ka kawo ma sunan ka dai, wannan ya yafe, wannan ya janye, wannan ya maka raguwa. Yasa kai da ka kira, kira na ƙarshe kenan za mu doki, sannan mu zo ya summarize wannan presentation. Akwai wani bawan Allah kuma ya rubuta ya ce wai Sheikh Ahmed ya yi sa'a, wai ya yi sa'a domin inda yake yanzu ga bai da good network. Da ka ji magana shi masako ne bayar ita ga maka wai ka yi sa'a. To dan wa duk lokacin da Allah zai sa ka samu network mai kyau, Sheikh Sayyid Ahmed Imam yana nan ready, ya so ko engage, ya so a samu a karin ilimi. Shi yanda ake so kenan. Domin kamar yadda ka faɗa da zu, ana so a gane inda gaskiya yake. Shine bottom line, ana so a gane inda gaskiya yake a kan magana. Amma Sheikh, yanzu da kake da niyya kamar ka kai ma Sheikh Jalo Jalingo ziyara domin irin wanga maganan da yin ga, kuna da yawan wanda kuka doki wannan niyya, bagan kaman kuka tafi da sauri sauri haka nan, an ce kaman kun je ku biya shi aiki, wani aiki ne kuke ga yayi, yasa kun je ku mishi godiya domin aiki. Baka ba ku duban wannan, kaman kun ja mishi wani abin da shi kila bai littafin wannan ba, amma zuwan ku da sauri ku ta zuwa da ziyarar nan, shi ka mishi wannan pressure, sha doke shi ana mishi wani kallo ko ana zarge shi kaman yayi ne domin wanga. Kaga wai kaman kun bi ba niyyar shi kenan ba, zuwan ku nan wai ku janye, ba ga kun ka mishi.
Ka san, kana ji na ko, Mr. Fuad?
Ina ji.
Kaga wannan batun da Jalo Jalingo ya faɗe ta?
Eh.
A inda yake cewa za a saka su a cikin babban zaure. Wannan kalmar da ya faɗe ta, wallahi magana ce ta ilimi ya faɗa. Abin da yasa na ce magana ce ta ilimi, saboda su kansu da suke fitowa suna musu, suna jayayya da shi akan matsalar, daga waɗanda ba su gama mafahimtar abin da yake batu a kai ba. Ai shi kansa ya keɓe wani zaure keɓantacce wanda ba zai shigo da asha'iran a ciki ba, ba zai shigo da tijjaniyan a ciki ba, ba zai shigo da dukkan wa'annan layin da yake ta batu a ciki ba, ba zai shigo da su ba. Amma wancan zauren ya shigo da su. Wannan kuma ita ce batun malaman ma kusan duka. Kana jina ko, Mr. Fuad?
Muna jinka da kyau, na'am.
Kaga idan suka je suka duba wannan zaure da yayi batu a kai, za su ga maganar the same irin ta Ibn Taymiyyah yayi, the same irin ta Usaimin yayi, the same irin ta Bin Baz yayi, the same irin ta malaman da na sani zai yadda da su suka yi. Saboda haka batun da Jalo Jalingo ya faɗin nan, ina tabbatar maka, Mr. Fuad, ya fi su hujja, ya fi su dalili. Zai lissa don Jalo Jalingo zai iya kawo musu littafi 70 ko 100 akan wannan hujjarsa, su kuma ba za su iya kawo akasin wannan ba.
To mu dai wai ana jira dai in ziyara aka soma ta kawo video duba yadda abin zai yi da sauransu, sa dai ana dai kallo, amma Allah sa gaskiya ya bayyana.
Wallahi ka san wato abin da yake faruwa ne ko, Mr. Fuad, ka san matsalar da muke ciki ita ce, wallahi wannan addini fa ba abun wasa ba ne. Wasu suna amfani da waɗansu kafafe, magana ta gaskiya, suna yaɗa wa waɗanda suke da ƙaramin ƙwaƙwalwa akan abubuwan nan wanda kuma ba yadda suke ba suke isar musu. Wannan kuma kamar cin amana ne na ilimi. Amma magana ta gaskiya, ni abun da nake faɗa, na fi so irin waɗannan da suke maganganu a gefe-gefen nan su dinga kira suna shigowa don a fahimci wannan abu na gaskiya. Kamar yadda na gaya maka, Mr. Fuadu, kaga wannan maudu'i da na ɗauko ta, ba ni tsammanin a ciki wanda zai iya shigowa ya bada amsa a kai. Mr. Fuad, yau idan na ce maka kai ahalus sunna wal jama'a ne, sai na tabbatar maka da kai ne ahalus sunna wal jama'a.
Amma Sulaiman baya daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan shaida ta ce ko ba shaida ta bace?
Haka ne.
Na'am?
Eh, haka ne. Shaidanka ne.
Kaga na wace yawwa, very good. To da nace Sulaiman ba Ahlus Sunna ba, Mr. Fuad ne Ahlus Sunna. Wannan fa magana ta ce, ba maganar Annabi bane, ba maganar Allah bane. Kuma ni din ma a kyautata zato ne kawai na faɗa. Amma ta yi Sulaiman din shine ma Ahlus Sunna. Na'am?
Na'am.
Mr. Fuad.
Muna bibiyar magana, na'am.
Yanzu idan ina so in tabbatar da cewa Mr. Fuad ne Ahlus Sunna ba Sulaiman ne Ahlus Sunna ba, to in samu hadisin da ya ce Mr. Fuad ne Ahlus Sunna ba Sulaiman ne Ahlus Sunna ba. Amma idan yanzu misali Mr. Fuad, ni da na zo sai na ce a ina kyau ni yadda na kyautata wa kaina insha Allah ina daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai na ce Mr. Fuad ma ina kyautata masa zato daga cikin Ahlus Sunna. Sai na ce Aliyu ma ina kyautata masa zato daga cikin Ahlus Sunna. To yanzu ni wannan da abun da nake faɗan, na faɗe shi a bisa yaƙini ne ko na faɗe shi a babin kyautata zato, balle a ce kuma ana buƙatan sai na kawo hadisi a kai?
Wannan na kyakkyawan zato ne.
Very good. To ka gani ba za ka buƙaci sai na kawo maka hadisi a kai ba. Amma kai da ka zo ka ce Mr. Fuad ne Ahlus Sunna, Aliyu ba Ahlus Sunna ba, kana buƙatan dalili.
A wa dalili nan ba dole shi ya zama wani hadisi ba, ya yi zama hadisi amma ba wai shi an kira sunan mai shi ba, ya nuna maka aikin da hadisin ya nuna, ya gan shi tare da wani.
To ai abin da nake so ka gane, ai dogewa da kai a kai, ta yi misali kai a irin hukuncinka da irin hisabinka. Hisabin da na yi wa Mr. Fuad, hisabin gano cewa shi Ahlus Sunna ne, mutumin kirki ne, sakamakonsa aljanna. Hisabin da na yi wa Aliyu ba mutumin kirki ba ne, ni fa nawa hisabin ta yi kuma hisabin da yake wajen Allah ba haka ba ne. Ta yi saboda na ga Mr. Fuad yana yawan nafilfili, yana mu'amala da mutane mai kyau. To amma shi Aliyu ban ga yana irin wannan ba. To ta yi shi kuma Aliyu da daddare ne yake tafiya yana istighfari, yana neman gafaran Allah, yana sasantawa da Allah akan abubuwa da yawa wanda ban san da wannan ba. Amma saboda wannan nashi ya bayyana mun a fili, sai na hukunta shi da abun da ni nake gani a fili. Wancan kuma ban gana shi ba. Hasali ma wasu abubuwan da ni nake gani ta nashi na kurakurai ne ko wani abu. To ban sani ba tsakaninsa da Allah ya ma tuba tuni, Allah ya yafe masa kuma ya aikata waɗansu ayyukan da yanzu ya fi Mr. Fuad. Na'am?
Mun gane pointinka, mun gane da kyau.
Yawwa, to saboda haka wato matsalar ita ce Mr. Fuad, yau da an bar abin a kyautata zato, a kyautata zato, kai kanka da kake jin cewa kai Ahlus Sunna ne, kai kanka kana kyautata wa kanka zato, ba akan yaƙini kake ba. Domin abin da yake da yaƙini yanzu misali Mr. Fuad, da Annabi ya zo ya ce Abubakar fil janna, a tsakaninmu ko Ahlus Sunna akwai mai shakka ne? Umar fil janna akwai mai shakka ne? Aliyu fil janna akwai mai shakka ne? Abdurrahman bin Aufin fil janna. Duk cikin duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a sun gamsu da wannan. Wanda zai musa wannan sai dai wanda yake wajen Ahlus Sunna wal Jama'a.
Wow.
Me dalili? Me dalili? Saboda Annabi ne ya faɗa. Ka san idan Allah ya faɗi abu ko Annabi ya faɗi abu, to wannan ya zama tabbataccen abu. Amma duk wanda zai zo ya hasashi wani ya ce shi ba Ahlus Sunna bane, wancan shine Ahlus Sunna, ko ganinsa ko ganin malaminsa, to malamin sannan ba a ce ma a yi koyi da shi ba, ba a ma san shi ba, ba a ce ma wajensa ake ɗaukan ibada ko addini ba. Amma yau da wajen Annabi ne, to dama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Amma in dai kuwa iya maganar malaminsa ne ko shi kansa, a wannan ba a aiko mana malaminsa ba balle shi.
Na mun gode, lokacinmu ya kai. Sheikh, ina son ka samu muna insha Allah kafin wata rana ko mu ci gaba insha Allah.
Yawwa, to summarize ɗin da nake so in yi akan waɗannan abubuwa, da Allah jama'a mu fahimci kalmar abin da ya shafi Ahlus Sunna wal Jama'a. Haɗaka ne, ita kanta wal jama'a inda aka ƙara, da an cire wal jama'an da ma ba za a shigo da wasu da yawa ba.
Don haka yana da kyau a gane, dole ka shigar da asha'ira daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Dole ka shigar da ma'abota mashabobin nan, Shafi'iyya, Malikiya, Hanafiya, da ma abun da ya shafi sauran wasu irin su Laisiya, Sauriya, ga sunan da yawa wanda zaka shigar da su daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan ka ce zaka kore wa'annan ko wasu daga cikin wa'annan daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, to idan suka ga dama su ma za su kore ka, kuma ba ka da hujjar da za ka kama su akan kore ka. Shi yasa ma kaga da yawa daga cikin wasu asha'ira suna kore waɗanda suka nasabta kansu da wahabiya a cikin Ahlus Sunna. Akwai masu kore su. To amma ni abin da nake so, an haɗu akan aiki da Ƙur'ani da sunna. An yi in dai kana aiki da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka yadda da wannan tsarin halifancin nan, to kawai kana cikin babban zauren na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba wanda za su fitar da kai, kuma wanda duk ya fitar da kai a cikin wannan babban zaure, to alama ne ma na bai karanta hatta littattafan malaman da ya yadda da su a aqidan ba. Inda ya karanta littattafan su ma ba zai musa wannan ba. Shi yasa wannan magana da Jalo Jalingo ya faɗe ta magana ce ta ilimi da take rubuce a cikin littattafai. Ai babban zaure ya ce, kaga kenan yana nufin akwai wani ƙaramin zaure wanda yake keɓantacce wanda ba za a sako wanda ya faɗan a cikin su ba. To koma yaya ne kenan dai ya fi wasu fahimtar matsalar in haka ne. Saboda haka abin da nake so duniya ta fahimta kenan, dukkan waɗanda suke ɗaukan zafin kai akan lamarin addini, da Allah su sassauto. In ba Allah ne ya ce kai ne kaza ba, to kar ka je ka ruɗar da kanka. In ba manzon Allah ya ce kai ne kaza ba, kar ka je ka ruɗar da kanka. Bari ma in gaya mana, hasali ma kar ka faɗa cikin masu taskiya, masu tsarkake kansu. Allah da ya ce falatu zakku anfusakum huwa alam biman ittaka, kar ku tsarkake kawunanku. Kullum kai kana tsarkake kanka, kana kushe waninka, kana tabbatar wa kanka aljanna, kana tabbatar wa waninka wuta, kana tabbatar wa kanka abu mai kyau, kana tabbatar wa waninka mummuna. Baka zama daga cikin faɗin Annabi zannu bil mu'minina khaira ba, ku kyautata zato wa mu'minai. Saboda haka duk yadda ɗan adam shi zai maka hisabi, kar ya rudar da kai. Duk yadda ɗan adam zai ce kai kubutacce ne, kar ya dame ka, kar ka ɗauke shi a matsayin komai. Duk yadda zai ce maka kai wato halakakke ne, kar ya dame ka, kar ka ɗauke shi a komai, saboda asalin hisabi yana wajen Allah. Sa Allah yana nashi ba na irin naka hisabin. Wancan mutumin banza, mutumin banza, a lokaci guda kuna karo da Allah, kana gabatan Allah. Wanda ka hukunta shi da cewa mutumin banza, tuni a wajen Allah kuma ya ce ba mutumin banza bane. Wanda ka hukunta shi a matsayin shine mutumin kirki, tuni Allah ya hukunta shi a matsayin ba mutumin kirki bane. To yana da kyau mutane
Na'am.
mu bayna dai Allah wa rasuli.
Eh, line ya
Don haka tunda baka da tabbas.
Na'am.
Yawa, to tunda mutum bai da tabbas, Mr. Fuad, to ya tsaya shi ma a babin kyau. In ya kyautata zato wa kansa, to adalcinsa shi ne ya kyautata zato wa waninsa. Idan kuwa zai kyautata wa kansa zato ya kasa kyautata wa waninsa zato, to bai zama cikakken ma adali ba. Wala jirmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da wasu mutane ta ɗauke ku ku kasa musu adalci, ku yi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Gamewan musulmi baki ɗaya ba shi ya kuɓutar da musulmi duka ba saboda kasancewarsa sunansa musulmi. Dan ka zama musulmi yana iya yiwa ka aikata wani abu wanda yake na sabo, amma ba shi zai hana a ce maka musulmi ba. Kamar haka Ahlus Sunna, dan kana Ahlus Sunna ba shi zai hana kuma ka aikata wani abu wanda yake akasin na sunnar, a ba shi zai sa kuma ba za a kira ka Ahlus Sunna ba, saboda ta yiwu aikinka na sunnan ya fi aikinka na rashin sunnan. To ba za a rinjayar da kuma abinda wato ba shi ne mafi yawa akan mai yawan ba, tunda ko ba komai hala a ayyukanka na sunnan sun fi wanda ba na sunnan ba. To ya za a yi ɗan adam ya kalli wa'yancan mara kyau ɗin ya hukunta ka da su, ya bar masu kyau da yawa ɗin wanda shi kuma sai ya yi upside down ɗinsa? Saboda haka ya kamata mutane su koma su kalli waɗannan al'amura, a koma ana kyautata zato wa juna, ana nasiha wa juna cikin kurakurai. Ma'ana in kaga ina kuskure, ka mun nasiha ta hanyar da Allah ya ce ka mun nasiha, ka faɗakar da ni ta hanyar da Allah ya ce ka faɗakar da ni. Idan naga kana yin abun da ba daidai ba, in faɗakar da kai ta hanyar da Allah ya ce in faɗakar da kai, in maka nasiha ta hanyar da Allah ya ce in maka nasiha. In naga mummuna ka aikata, in hana ka, yawa in hana ka gwargwadon hanin da shari'a ta yi a kai. Ba wai abubuwa ne da zan je nima ina shishige a cikinsa, in an tambaye ni wa ya faɗa, to daga nan kuma in koma ina kame kame ba. Allah Ubangiji ya mana muwafaka baki ɗaya. Mr. Fuadu, ina gani a daidai nan zan tsaya. Eh, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan gudumawar da kai ma kake bawa addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh As-Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Cable FM. Website mu shine cablefm.com. Na ce muku salamu alaikum.